Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah. Mun muku alkawali za mu kasance tare da wannan bawan Allah da kan shi Sheikh Hujjatul Bayan. Sheikh Hujjatul Bayan. Malamin nan da ke Kano State, Nigeria. Wanda in yana bayanat mutane sai su ce wai malam baka sanyi kadan, malam kana zafi ƙwarai. Amma wasu kuma sai suka ce wai malamin nan bai ɓoye karya ba, wai bai wannan abin ba, bai ɓoye wato gaskiya ba, bigan gaskiya ɓoye bai yawa ce zai faɗi maka wani abu bai wannan abin ba, inda ya gan gaskiya ya faɗi. Suka ce wani gaskiyan nan kuma yana da zafi fa, yana taba mutum. To amma wani kamar ni hakan ga, in dai wannan zafin na ya zo da hujja, ban da problem, na ji in saulara. Don akwai wani saƙon da aka aiko ma aka ba annaba su zo su gaba mutane. Wannan saƙon nan in annabawan suka yi bayani, mutane fargaba ke kamun su, fargaba su kasa bacci, suna ga kamar ya za su yi. Amma in dai ka samu saƙon ka duba da kyau, Ubangiji yana ba da way out. Sheikh Hujjatul Bayan, muna maka sallama na musulunci, muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Na'am, muna fa Sheikh kaji sallama mu. Salamu alaikum Sheikh. To da alama Sheikh Hujjatul Bayan bai ji sallaman ba for whatever reason. Muna fata a duba mishi. Sheikh, in bai ji sallaman ba, duba mishi domin ya ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, Sheikh Hujjatul Bayan, ya kake, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, Mr. Fuad.
To Sheikh, muna fata wato kamar da ka saba yi, ka yi muna justice, ka yi muna adalci, bayani, karatu da hujjoji. Inda wani abu ya shige muna duhu, muka yi tambaya kuma a yi haƙuri da mu a muna bayani. Domin ka san ba kowa ya yi binciken ba. Wani na nan bai yi bincike ba, aka yi bincike aka kawo, shi jikin bai shi na rawa. Amma wanda ya binciken na binciken abin da ya nuna mishi kuma gashi gaban shi na hujjoji. Sheikh, wata ke tambaya, wai sunan nan tana jin Hujjatul Bayan, Hujjatul Bayan, wai menene cikakken sunanka? Tana son ta ji bakinka sannan mu ci gaba. Na bar ka ka faɗi wannan ɓangaren nan. Na'am, an ji magana na Sheikh.
Magana tana ɗan katsewa kaɗan, ba ta fito gaba ɗaya ba.
Wasu ke tambaya, wasu na son su ci a bakinka cikakken sunanka sannan a yi maganan. Shi na ce na bari kai ka fada.
Sunana Jibril Zakariya Tahir Jibril, ni ɗan Misau ne a jihar Bauchi, amma ina zaune a Kano saboda munasaba ta karatu da ta kai ni.
Masha Allah. Sheikh, mutanen Ahlus Sunna wal Jama'a, kai kace komin ka sunna ne, in ba sunna ba ne ba ka so. Shi an gano an gan wannan abin tare da manzon Allah ya ce a yi ko ya hana, ya ce kada a yi, shi ka bari. Amma inda abin ba lankin shi da karatarwar manzon Allah kace ba ka so. To amma banda wannan, shi ka bi mutanen Tijaniya da Riƙa, mutanen Shiya, mutanen Kadiriya, kace su yan bid'a ne, kuma aikin da suke yi in suka kai bid'an da yake na sama-saman nan, aikin banza za su yi, ba aikin lada ba ne. Sheikh, muna da awa ɗaya na jefa maka ka faffasa muna karatu gasken zance mu je. Bismillah on Kibla FM.
Na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا والشكر له شكرا شكرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da duk ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da wadda za su kalle mu kuma su saurare mu a nan gaba, muna muku addu'a da fatan alkhairi da kuma fatan wannan wata na Ramadan da muke ciki, Allah Ubangiji ya sadar da mu da dukkanin wasu alkhairin da suke cikin shi. Kamar yadda ainihin wato Mr. Fuad, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, wadda wannan kafa ta Qibla FM muna roƙon Allah ya mata albarka.
Allah Ubangiji ya kai ta matsayi, duk irin matsayin da duk wata kafa ya'ani ake buƙata ta kai kuma ake fata da addu'a ta kai, Allah Ubangiji ya ɗaukaka wato wannan kafa, wannan feji na Kibla FM. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu ta'ala za mu shiga bayani kai tsaye kamar yadda muka alkawarta cewa wannan zama da za mu yi ta ya zamo zama ne guda ɗaya, ta ya zamo kuma episode episode na ɗaya, na biyu, na uku, zuwa ainihin yadda Allah ya tsara. Amma a taƙaice wannan ainihin zama yana nan da unwan, yana nan da suna, wato manufofinmu ahli sunnati wal jama'a da aƙidunmu akan 'yan bidi'a, wato da ainihin wato matsayarmu a kansu da su da masoya zuciya. ‘Yan uwa musulmi, kai tsaye za mu fara da ta'arifi mecece sunna kafin mu tafi kan bayanin mecece bid'a, mu bayanin wane ne Ahlus sunna, kuma menene ake nufi da aljama'a, kuma ainihin wasu suna ne wadda suka halatta a danganta su ga Ahlus sunna, waɗanda ainihin Ahlus sunna ba sa taɓa ainihin faɗan wani abu face sai ya zo shi, kuma ba sa tabbatar da wani abu face sai ya zo shi daga ainihin wato Alƙur'ani ko sunna ko daga ainihin magabata na ƙwarai. Wasu sunaye ne wanda suka tabbata daga Alƙur'ani da sunna, wasu sunaye ne waɗanda suka tabbata daga ainihin wato magabata na ƙwarai wadda ya halatta a kira Ahlus sunna da su. Kuma menene aqidojin Ahlus sunnati wal jama'a gabaki ɗayansu? Abu na gaba, menene ake nufi da sunna? Su wane ne Ahlus sunna? Su wane ne yan bid'a? Mecece bid'a? Kashe-kashen bid'a. Sai kuma mu shiga kan ainihin wato abubuwa guda huɗu ko guda uku wadda muka alkawarta bayani a kansu, cewar ainihin wato menene matsayar Ahlus sunna kan auren yar bid'a. Shin ya halatta na auri yar bid'a? Abu na farko. Abu na biyu, shin ya halatta na bi dan bid'a sallah? Menene halaccin bin dan bid'a sallah? Kuma wani dan bid'a ake bi idan ya halatta a bi sallah? Wannan shine ainihin maudu'i wadda zai biyo bayan waɗancan. Sannan abu na gaba sai ainihin hukuncin gai da ɗan bidi'a in bai da lafiya, a je a gaishe shi a matsayinsa na marar lafiya. Abu na ƙarshe ko kuma na kusa da ƙarshe shine, shin menene hukuncin aikin ɗan bidi'a a gurin Allah? Shin Allah yana karɓan aikin ɗan bidi'a ne ko kuma a'a, duk wani aiki na ɗan bidi'a ɓatacce ne kuma babu wani kalan aiki na ɗan bidi'a da Allah zai karɓe shi? Abu na ƙarshe, shin menene hukuncin bayan ɗan bidi'a ya ji waɗannan, ya ji narko da ainihin bala'i da ke kan shi, da maganganu da suka zo daga manzon Allah, da maganganu da suka zo daga Qur'ani, da maganganu da suka zo daga ainihin salafus salih a kan shi, in ya ji zai tuba, shin Allah zai karɓi tuban shi? Menene hukuncin tuban ɗan bidi'a? ‘Yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu ta'ala za mu tafi kai tsaye da bayani dangane da menene ake kira da sunna. Sunna dai a yaren Larabci, in an ce sunna shine ana nufin da wata hanya ko wata ɗariƙa, duk wata hanyar da ake binta wani ya assasa ta ake binta, ita ake kira da sunna. Kuma wannan hanyar ta zamo hanya ce mai kyawu ko hanya ce mummuna, ko ya zama wani aiki wadda wani ya farar da shi wadda ake bi, ake kowa ya zo ya ɗaura akan abin da ya yi, kowa ya zo ya ɗaura akan abin da ya yi. Wannan shine ma'ana ainihin ta sunna ainihin yaren Larabci. Hakanan ainihin manya-manyan malamai irin su ainihin al'imamu Ibn al-Athir da su ainihin wato Ibn Manzur da makamantansu suka ainihin wato arrafa ta a yaren Larabci. Amma sunna a shari'ar Musulunci, sunna ta kasu kaso da yawa a shari'ar Musulunci. A gurin malaman fiqihu akwai abin da suke nufi da sunna, a gurin malaman usulul fiqhi akwai abin da suke kira da sunna, a gurin malaman hadisi akwai abin da suke kira da sunna. Bari mu fara daga malaman hadisi. Malaman hadisi suka ce in an ce sunna shine kullu ma usira anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khulqiyya aw sira, sawa'un kana qabla al-bu'tha aw ba'daha. Wato suka ce ita sunna kullu ma usira anin nabi sallallahu alaihi wa sallam shine duk abin da aka samo shi daga manzon Allah min qaulin, na magana, Maganganun manzon Allah kowannensu sunna ne. Aw fi'ilin, ko aikin manzon Allah, duk wani abun da annabi aikata sunan shi sunna. Aw taqaririn, ko wani abun da aka yi gaban annabi ya gani kuma ya tabbatar bai hana ba, wannan shi ma ya zamo sunna. Aw sifatin, ko wata sifa wadda take ta khalqiyya ko kuma khulqiyya, wato ta halitta ko kuma ainihin wato ta ɗabi'u waɗanda suke ainihin na ƙwarai. Wannan duk su ake kira da sunna a ainihin wato yaren larabci, a ainihin wato shari'ar musulunci a gurin malaman hadisi. Amma a gurin malaman usulul fiqh suna cewa as-sunna kullu ma sadara anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khulqiyya mimma yuslihu an yakuna dalilan hukman shar'i. Suka ce idan an ce sunna a gurin malaman usulul fiqh suna nufin, tana nufin wato duk wani aiki na manzon Allah da maganar manzon Allah da taqriri, abin da aka yi gaban manzon Allah bai hana ba, ya tabbatar da a ci gaba, wanda yake sifa da kuma sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abubuwan da zai yiwu a ɗauka shari'a a ɗau su zamo dalili na addini. Wato abubuwan da za su iya zamowa dalili na addini, malaman usulu sun yi ƙaidi, ba komi ba ne da aka samu daga annabi zai zamo sunna. Akwai abin da akan kira shi sunna ne idan ya zamo wato akwai dalili na hukuncin shari'a a kan shi. Shine abin da malaman usulul fiqh suka ce. Kamar misalin tafiya. Tafiya a gurin malaman usulul fiqh ba ta zamowa sunna, dan ba ta zamowa ainihin dalilan hukuman shar'i, sai dai kuma kaifiya ta tafiyar manzon Allah ƙoƙarin kwatanta ta kuma wannan zai zamo sunna ne, wato ba dan ka yi tafiya ba, sai dan ka kwatanta tafiya, sifar tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ainihin wato misali akai, ko kuma misali na numfashi ko ci ko misali.
Na'am. Na'am. Sheikh ya samu wani break. To Sheikh Hujjatul Bayan ya samu wani break ta ɓangaren shi, muna fata ya magance ya so mu ci gaba, domin akwai magana da yawa. Amma da ya fada zama ɗaya bai yi kan wannan topic, sai an sa ma wato sauran topics nan kuma lokacin da za zo a yi su. Kuma mu ba ku wannan update nan way ahead of time, insha Allah. Bisa waɗanda suke tare da Sheikh, technicians nan su yi duba mishi ya so su wanga, su duba mishi. Ok. Wai akwai wani ya zo yana tallan wani WhatsApp group. To kaga in kana yi wannan abin cikin comment section nan, spamming kenan, ana danna maka block ne, shi ka gan ka bace, ka bace, ba ka gan shirye-shirye nan. Wurin tattaunawa ne game da abin da kake ji a bakin malami, abin da ake yi kenan. Amma irin wannan abin nan, nan zuwa wani minti ɗaya biyu shi ka gan kaman ka bar gan shirin nan kuma, ka gan ka yi makanka kenan, domin ka zo kana wani agenda daban. Malami na karatu yana kawo ma mutane abin da za su ji su karu kan topic, kai kuma kana wani agenda daban. To, advice ne tun dun wanda ke hakan nan mai shi ya san kaman an sa maka irin wannan abin. To, Sheikh Hujjatul Bayan shi muke jira, Ubangiji ya sa networking shi ya zaunu mu yi magana. Domin na tuna some time ago ya samu irin wannan jarabta na network. Amma insha Allah, Da alama yana nan tare da mu, bari mu je mu leka. Da masha Allah, Sheikh Hujjatul Bayan, muna ji, a ci gaba da aikin Allah.
Tayyib. Lallai malaman usul sun ainihin ƙayyada cewa ba a kiran abu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sai in abin da zai yi ya zamo dalili na hukuncin shari'a ne. Amma misalin da aka yi na ainihin wato cin abinci, wadda abubuwan da suke na ɗabi'a ne na ɗan adam, fitra ce insaniya wadda Allah ya fitarci duk wani ɗan adam a kanta, irin bacci, tafiya, ƙyafta ido, magana, numfashi da makamantansu, ba sa taɓa zamowa sunna. Haka malaman usulul fiqh suka ce, har in sai ka kwatanta hakan ne da niyyar koyi da irin yadda manzon Allah yake nashi, nan kan a iya kiransa sunna. Amma da mujarradin tafiya, wai kana tafiya manzon Allah ma ya tafiya, ba a kiran wannan sunna. Haka nan kuma sunna ainihin wato a gurin malaman ainihin wato fiqhu suna kiran sunna duk abin da ba wajibi ba a musulunci, duk abin da annabi yayi umarni da shi ko Allah yayi umarni da shi, amma umarnin bai zamo umarni na wajabci ba. To shi kuma duk umarnin Allah da duk umarnin manzon Allah, al-mutlaq ya baqa ala itlaqihi. Shin dai manzon Allah ko Allah ya zo yi umarni ya ce kaza ayi, man Allah ya ce kaza a bari ko ayi, ba a taɓa taƙayidin shi a ce a banda kaza, banda wani, banda kaza. A'a, in dai sun ce ayi, to kowa kuma dole kuma wajabci ne. Ba a cewa a'a ya zamo sunna sai in an samu ta ƙarina, wani abu da ya zo ya ƙayyade shi, ce a'a ba ya tashi daga matsayin sunna, ya tashi daga matsayin farilla wajibi ya koma sunna. Amma da mujarradin istinbati ko ijtihadi ko ba a taɓa yi wa nassin manzon Allah ko nassin da ya zo daga Qur'ani cewar annabi ya ce ai kaza, wani ya ce ba wajibi bane. A'a, duk umarnin Allah da a matsayin wajabci yake, sai in wani dalili ya zo ya ƙayyade shi daga wajibi ya dawo sunna, ko ma sunna ta zamo sunna mustahabbiya. Amma da in dai ba haka ba, kowane umarnin Allah da manzon Allah yana zamowa ne a bisa wajibi. Jama'ar musulmi, wannan shine ma'anar sunna a shari'a, kuma shine ma'anar sunna a ainihin wato yaren larabci, kamar yadda muka ji su Ibn Manzur da ainihin su irin su Ibn al-Athir da makamantansu, al-Imam Shatibi da makamantansu, wadda suka arrafa sunna. Wannan bayanin mai buƙatar ya same shi duba al-I'tisam mujalladin shi da farko, insha Allah ta'ala zai samu wannan bayani a farko farkon shi. Sai kuma ana kiran waɗanda suke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ce ana kiran su Ahlus sunna. Me ake nufi da Ahlus sunna ma kai tsaye? Da yawan mu mukan kira kanmu Ahlus sunna ko, to amma mu kanmu ba mu san wai me kalmar Ahlus sunnan take nufi ba. Sai dai kan kowa zaka ji ya ce ni Ahlus sunna ne, ni Ahlus sunna ne. Akwai wani ana kiran shi Tijjani As-Samawi, wani mutumi ne nake tsammani Bafarise ne ko kuma ɗan Iraki ne, ɗayan biyu na manta, wadda ya rubuta wani littafi mai suna Ash-Shi'atu hum Ahlus sunna, wato 'yan Shi'a su ne Ahlus sunna na gaskiya. In ana neman Ahlus sunna na gaskiya na haƙiƙa, to a samu 'yan Shi'a. Hakan nan ainihin 'yan Jabariya suke faɗa, hakan nan 'yan Ƙadariya, kowa na iddi'a'in su ne Ahlus sunna na gaskiya. To shin menene hukuncin wannan maganar? Shin me ake nufi da Ahlus sunna in an ce Ahlus sunna? Shine malam yace in an ce Ahlus sunna, al-Imam Ibn Hazm yana cewa wa Ahlus sunnati alladhina nadhkuruhum ahlul haqq, nadhkuruhum ahlul haqq. Yace kaga Ahlus sunna su ne waɗanda muke ambatansu da su ne ma'abota gaskiya. Ana iya kiran mu da cewa Ahlus sunna, kuma ana iya kiran mu da cewa wato ahlul haqq. Me yasa? Wa man adahum, wadda ba Ahlus sunna ba, fa ahlul biɗa, to yana daga cikin yan biɗa, fa ahlul bid'ati, yana daga cikin yan biɗa. Fa innahum, lallai Ahlus sunnan farko, as-sahabatu radiyallahu anhum, sune sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan sahabban manzon Allah, wa kullu man salaka nahjahum min khiyari tabi'in, da waɗanda suka bi Suka yi ainihin wato kwatanta bin inda suka taka su sahabbai daga cikin ainihin wato tabi'ai waɗanda suke zaɓaɓɓu. Summa ashab hadith, sannan sai malaman hadisi, wa man ittaba'ahum, da waɗanda suka biyo su, min al-fuqaha, daga cikin malaman fiqhu, jilan fajilan, wato karni bayan karni, lokaci bayan lokaci, ila yaumina haza, har zuwa wannan ranan. Wa man iqtada bihim min al-awami fi sharq al-ardi wa gharbiha, rahmatullahi alaihim ajma'in. Hakanan waɗannan su ake kira da Ahlus sunna, su ne sahabban manzon Allah da tabi'ai da malaman hadisi da waɗanda suka biyo bayan su cikin malaman fiqhu lokaci bayan lokaci har zuwa wannan ranar tamu, inji Ibn Hazmin, da ma duk wani wadda yake shi baya cikin malaman hadisi da malaman fiqhu, amma shi ma yana ƙoƙarin bibitar aikin annabi da sahabbansa a gabashin duniya yake ko a yammaci, kudanci ko arewaci, baki ko fari, wannan ana kiran shi da ahli sunna. Yake Allah Ubangiji duka ya musu rahama. Wannan haka na al-Imam Ibn Hazmin ainihin wato ya faɗa. Wato babban malami al-Imam Ibn al-Jauzi cewa yake yi, babu kokonto cewa wala raiba fi anna ahlan naqli wal athari al-muttabi'ina athara Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa asara ashabihi hum ahli sunna. Al-Imam al-Jauzi ya ce babu shakka, babu kokonto, babu tararrudi akan lallai ahalun naqli, malaman hadisi waɗanda suke naƙalto hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda suke bi da waɗanda suke bibitar ainihin wato inda manzon Allah ya taka, me manzon Allah ya yi, da waɗanda suke bin inda sahabbansa suka yi, me suka yi, me annabi ya umarci ce, waɗannan su ne Ahlus sunna, inda ainihin wato al-Imamul Jauzi. Wannan ainihin al-Imamul Jauzi ya faɗi wannan maganar cikin mujalladi na ainihin 2, safha ta ainihin 200 da ainihin 71 a cikin littafin Al-Milal wal Ahwa wan Nihal. Wannan ainihin wato shine bayani da ainihin wato al-Imam al-Jauzi yayi akan ahlus sunnati wal jama'a. Wato al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aka tambaye shi, akramakumullah, shin su wane ne ahlus sunna? Yace humul mutamassikuna bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wattafaqa alaihi as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan. Aka tambaye shi, akramaka Allah, wai su wane ne ahlus sunna? Yace ahlus sunna su ne waɗanda ainihin suke riko da littafin Allah, shine alqur'ani. Su ba ainihin wato masu kore qur'ani ba ne, suka kuma hada da sunnar manzon Allah. Su wato ainihin ba mu'tazilawa 'yan ƙalaƙato ba ne waɗanda suka ce su 'yan ƙur'aniyuna ne, ko ainihin mu ce shaytaniyun, shayatin. Waɗannan su ne ahlus sunna, kuma waɗanda suke bin abin da ainihin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, waɗanda suke ainihin wanda suka marmaza suka safukanta na farko farko daga cikin sahabbai, waɗanda suke mutanen Makka da mutanen Madina, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Waɗannan su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ka duba Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 3, safha ta 340 da ainihin wato 6. Ahlus sunna wal jama'a. To wai shin in an ce jama'a, menene ake nufi da jama'a ɗin nan? Jama'a dai ainihin al-Imamul Barbahari cewa yake yi, idan an ce ainihin wato ahlus sunnati wal jama'a, idan an ce jama'a, ko da mutum ɗaya ne ana kiran shi jama'a, in dai waɗanda ake kiran su ahlus sunna ne, ahlul haqq, to duk wanda gaskiya take tare da shi ko shi kaɗai ne, sunan shi jama'a. Lallai manzon Allah lokacin da ya fara da'awa shi kaɗansa, kamun kowa ya yi imani da shi, sunan shi jama'a. Me dalili? Saboda sharaɗin ya hau kansa cewar wadda gaskiya take tare da shi, shi ake kira da ainihin wato aljama'a. Wato ainihin ahlus sunna suna da sunaye masu yawa. Ana kiransu da ainihin ahlus sunnati wal jama'a, ana iya kiransu da ainihin wato alfirqatun najiya, ana iya kiransu da at-ta'ifatul mansura, Ana kiransu da ahlul athar, ana kiransu da wa duka, ana kiransu da waɗannan sunayen. Amma ainihin wato al-Imam al-Barbahari da ya tashi cikin Sharh Sunna cewa yake yi: i'lam anna al-islam huwa sunna was sunna hiya al-islam. Yace ka sani, kaga lallai musulunci to shine sunna, kaga sunna ita ce musulunci. Wato abubuwa guda biyu ne waɗanda ba sa rabuwa, sunna to musulunci kenan, musulunci to sunna, babu bambanci tsakaninsu. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, ɗaya ba zai iya tsayuwa ba sai da ɗaya. Ba za ka taɓa yadda da Allah ka ce baka yadda da annabi ba, ba za ka taɓa yadda da annabi ka ce baka yadda da Allah ba. Misalinsa shine ba za ka taɓa cewa wai ka yadda da maganar Allah an baka yadda da maganar manzo Allah ba, wannan zancen banza kake, dan iska ne kai. Ko ba za ka ce ka yarda da maganar manzon Allah amma ba ruwanka da maganar Allah ba, wannan ma ba zai yi ba, har ne kake. Dole sai ka haɗa biyu, wato kar ka zama ba mu'tazile wadda kake ɗan Kala Kato, wato babu ruwanka da sun, a'a, dole ka haɗa biyu. Yace wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Fa min sunna, lalle yana daga cikin sunna luzumul jama'a, shine duk inda jama'a take ka zamo kana tare da su. Hakan nan kuma ainihin wato yadda ake kira ahlus sunnati wal jama'a, ake kiran su jama'an nan, ya ƙara da bayan cewa ce hadhihi tasmiyatun sabitatun lahum bin nasmi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fa an Muawiyata bin Abi Sufyan radiyallahu anhuma annahu qala, lallai kiransu da aljama'a ɗin nan zai kawo nassi akai, ya tabbata daga manzon Allah, daga hadisin Muawiya, lallai manzon Allah ya ce inna ahlal kitabi, lallai kaga ma'abota littafi, lallai kaga ainihin wato ma'abota nasara, iftaraqu fi dinihim al 72 milla, kaga sun rabu zuwa kaso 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 har kaso 72. Wa inna hadhihi al-ummata, lallai kaga wannan al'ummar, sataftariqu, za ta kakkasu, ala 73 milla, za ta kasu kaso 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 har 70 da ainihin uku. Ya'ani al'ahwa, dukkaninsu kashe-kashe ne na 'yan son zuciya da 'yan bidi'a, gaba ɗayansu 'yan bidi'a ne da masoya zuciya. Kullu hafin nari illa wahida, dukkaninsu suna wuta sai dai ƙwara ɗaya tak, hiya, ita ce aljama'a, ita ce aljama'a. Wa innahu sayakhruju fi ummati aqwam, lalle annabi ya ce za su fito a cikin wasu al'umma, wasu mutane za su fito daga cikin wannan al'ummar tawa, tujara bihim tilka al-ahwa'i kama yutajara al-kalb bi sahibihi, la yabqa minhu uruqun wala mufassilun illa dakhalahu, wala mufsilun illa dakhalahu. Wannan shine ainihin abin da manzon Allah ya tabbatar na ainihin kiran ahlus sunnati wal jama'a, kiransu da aljama'a din ya tabbata sabitun bin nassi ar rasulillah. Ga hadisi ainihin ya zo daga Muawiya, ya zo daga Anas dan Malik, manzon Allah ya ce shi ma ainihin wato inna ummati sataftariqu. Shi a wannan hadisin ma da ainihin Muawiya rawaito shi ya tabbatar da cewa wato al'umman za ta rabu, kuma a ciki waɗanda suke tseratattu su ne wanda ake kiransu da aljama'a, ana kiransu da alfirqatun najiya da sauransu. To jama'a, wannan shine bayani da ta'arifi na ahlus sunna. To menene aqidojin ahlus sunna? A jumlace aqidojin ahlus sunna, kamar yadda da aka tambaya Aisha ta wata magana wadda take mai ban sha'awa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka tambaye ta menene ɗabi'un manzon Allah, sai ta dunkule ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ta ce kaga ɗabi'un manzon Allah to Qur'ani ne. Idan kana son ka ga ɗabi'a da hali da mu'amala ta manzon Allah, ta ce to ka zo ka duba Qur'ani. Duk abin da ka Qur'ani ya faɗa ya yabi masu yi, to annabi shine shugaban masu yi. Duk abin da Qur'ani ya zarga, ko da ya ɗan yi ainihin wato ya ɗan goge shi abun kaɗan ne, bai fito kai tsaye ya zarge shi ba, to manzon Allah shine shugaban masu barin wannan abu. Wato ɗabi'un manzon Allah su ne Alƙur'ani. Mu kuma an mana umarni, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To za mu yi koyi da manzon Allah, za mu yi koyi da Qur'ani. Dan haka ahlus sunnati wal jama'a aƙidojinsu su ne Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine aƙidojinsu. Suna son gaskiya kuma suna ainihin aiki da gaskiya, kuma ba su ƙirƙiro bidi'a.
Kuma duk inda biɗa take suna yaƙarta da dukiyarsu, da rayuwarsu, da lokacinsu, da ƙarfinsu, kuma ba su taɓa shiri da ɗan biɗa akan bidi'arsa har sai ya tuba ya dawo daga bidi'arsa. Yau za mu faɗi ainihin kaɗan daga cikin matsayarsu da aƙidojinsu, abin da suke ƙudurcewa dangane da 'yan biɗa. To mecece biɗa? Mun yi bayani biɗa tun da daɗewa, ainihin wato a zaman da muka yi da yawa tun wancan lokacin. Ma'ana na biɗa a ainihin shari'ar musulunci, in an ce biɗa a yaren larabci, in an ce biɗa shine abin da aka farar da shi, kowane iri ne, kuma abun mai kyau ne ko mara kyau ne, ko abin da aka zo da shi wadda babu shi asali, ko sabon abu da aka shi ake kira da biɗa kawai. Dan haka ne ma zaka ji Allah yana cewa ul, ka gaya musu, ma kuntu biɗan minar rusul, ni ba ni ne farkon manzanni ba, ni ai ba ni ne manzon da aka fara aikowa ba. Kaji Allah cewa yake yi badi'us samawati wal ard, Allah shine wato wanda ya farar da sama da ainihin me, da ainihin ƙasa. Wato wannan dalili ne akan cewa idan an ce biɗa shine samar ko farar da wani abun da a asali babu shi. Amma biɗa a shari'ar musulunci shine wato ainihin al-Imam Ibn Taymiyyah ya ce ita biɗa, al-bid'atu fi din, idan an ce biɗa a cikin addini, hiya ma lam yashra'hu Allah wa rasuluhu, shine aikata wani abin da Allah da manzonsa ba su yadda a aikata ba, ba su shar'anta a aikata a cikin addini ba. Wa huwa ma lam ya'muru bihi amrun ijabin wala istihbab, kuma shine abin da ainihin wato Allah ko manzon Allah ba su umarni a kansa ba, wato al'amari na wajabci ko kuma ainihin wato al'amari umarni na ainihin wato sunnanci an so kai, ko kuma ainihin al'amari na Allah bai yi umarni a kansa, manzon Allah bai yi umarni, kuma ka je ka ce zaka aikata shi. Ibn Taymiyyah ya ce wannan shine ake kira da biɗa. Al-Imam Shatibi, Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana a namba a mujalladi na 4, ainihin shafi na 100 da ainihin 7 zuwa shafi na 108 a cikin Majmu'ul Fatawal Kubra. Babban malami al-Imam Shatibi cikin littafin Al-I'tisam mujalladin farko shafi na 37 cewa yake ita biɗa a yaren, ita biɗa a shari'ar musulunci, yace tariqatun fi din mukhtari'atun, shi ita ce wata hanya wadda aka kirkiro ta, wadda aka kirkiro ta cikin addini, tudahi ash-shari'a ash-shar'iyyati biqasdin bisuluki alaiha. Yace ita ce wata hanyar da aka kirkiro ta da manufa ta hanyar abita, wai ita ma za a samu a tafiya a kanta, ita ma shari'a ce, za a samu lada. Almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi subhanahu, wadda take isarwa zuwa ga aje a bauta wa Allah, tsarki ya tabbata a gare shi. Amma Ibn Rajab cewa yake idan an ce biɗa, ma uhdisa fi dini mimma la asla lahu fi shari'a, mimma la asla lahu fi shari'a, shine abin da aka farar da shi addini wadda ainihin wato bai da asali a cikin wato shari'ar musulunci. Al-Imam Suyuti da makamantansu sun ainihin wato ainihin kakkawo bayani dangane da me ake kira da biɗa, kuma ainihin biɗa sun kakkasa ta zuwa kashi-kashi. Ko biɗa wato biɗa haqiqiyyatun wa idafiyya, akwai biɗa wadda take adiyya da kuma ainihin biɗa at-ta'abbudiyya. Akwai biɗa wadda ake kiranta da fi'liya, biɗa fi'liya da kuma biɗa tarkiyya. Akwai biɗa wadda aka kiranta da i'tiqadiyya da kuma biɗa amaliyya. Akwai biɗa wadda ake kiranta biɗa kulliya da kuma biɗa juz'iyya. Akwai biɗa basita wa murakkaba. Akwai kuma biɗa mukaffira wa biɗa mufassiqa. Akwai kuma ainihin wato waɗannan su ne nau'o'i da suke ainihin kakkasa zuwa bid'o'i zuwa kansu, waɗannan gaba ɗaya bid'o'i wadda akwai biɗa wadda take alhaqiqiyya, wadda take a haƙiƙaninta biɗa ce, kamar yadda al-Imam Shatibi a cikin al-I'tisam yake cewa ذكر الشاطبي هذا التقسيم للبدعة، ثم ذكر لكل قسم من هذين القسمين تعريفا يميز عن الآخر.
Imam Shatibi ya kawo cewa ita ainihin wato biɗa haqiqiyya da kuma biɗa idafiyya, kowanne ya kawo da ta'arifi da definition nata na musamman wanda yake bambance ta da ɗayanta. Ya ce biɗa haƙiƙiyya ita ce allati lam nadullu alaiha dalilun shar'i, la min kitabi wala sunnatin wala ijma' wala istidlal. Ita ce biɗar da babu wani dalili da yake tabbatar da ita a cikin shari'ar musulunci daga Qur'ani ko sunna ko ijma'i ko kuma ainihin wato kwakwalo wani hujja, wato ƙiyasi kai tsaye daga ainihin wato alkitabu was sunna. Wannan ita ce biɗa wadda aka kiranta da biɗa haqiqiyya. Wa hadhihi ma anna al-mubtada' la yusallim bi hadha idh huwa yad'u annaha fi din. Kaga wannan wato ainihin shi dan biɗa baya taba ainihin wato baya taba ya kuɓuta daga kanta, saboda shi kullum yana kira cewa shi kansa shi yana kan addini ne, annahu dakhilun bimastunbita, lallai abin da yake kira akan shi abu ne wanda yake ya shiga cikin abin da ya riga ya kwakwalo shi ta hata muqtada al-adilla, cikin wato ƙarƙashin wato wasu dalilai na shari'ar musulunci, yana cewa shi a nan ya ainihin wato samo ta. Lakin tilka da'wa, kaga wannan da'awa ghaira sahiha fasida, da'awa ce wadda take ainihin wato bata inganta ba, da'awa ce wadda take ainihin ɓatacciya, da'awa ce wadda take ainihin wato marar asali a cikin addini. Kaga wadda take biɗa idafiyya kuma ita ce ma laysa laha aslan fi dini, ma laysa laha aslan fi dini wala min istinbatin wala min ijma'in wala min ghairi zalika. Wadda take biɗa idafiyya ita ce ita biɗar da aka kirkiro ta wadda ba ta cikin addini aslan, aka kirkiro ta ita ma kamar dai waccar, sai dai ita waccar ta yi mai ita ya je ya yi wani istinbati ne daga cikin wani hukunce-hukunce sai ya ciro ta ya ce ainihin ta zama mashi addini. A'a, to amma wasu daga ciki, ita kuma wannan biɗa idafiyya kwata-kwata ba ta daga ciki, ita ba ta da dalili a cikin shari'ar musulunci, ba ta da dalili a cikin wato ainihin wato hukunci na ainihin shari'a. Jama'a, wato kai tsaye za mu tafi kan matsayar ahlus sunnati wal jama'a wurin ainihin wato kafirta ainihin da yawa daga cikin yan biɗa da kuma ainihin wato tsine musu albarka da suke yi lokuta mabambanta. Menene hukunci na ainihin wato kafirtawa da kuma tsinuwa da ainihin ahlus sunna suke wa wasu yan biɗa? Menene, shin wannan yana da asali a cikin addini? Shin wannan yana da asali a cikin addini? To, kafirtawa da ainihin yan biɗa ake yi musu wasu daga cikinsu, ba a kafirta ɗan biɗa da mujarradin ya aikata biɗa, amma ana kafirta ɗan biɗa da gwargwadon biɗa shi, kamar yadda ya tabbata ainihin wato za mu ji daga salafus salih, inda cikin khawarijawa suka dinga tsine wasu suka dinga tsine wa wasu daga cikinsu, suka dinga tsine musu albarka, suna musu addu'o'i wadda suke munana, wadda an sabu daga ainihin harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya dinga addu'a wa irin su Zakwan da makamantansu a lokacin da ainihin wato suka ainihin wato yi jayayya da dokokin Allah. Wato ainihin manzon Allah ya ɗau tsawon lokaci kusan wata guda yana kunuti ko wani abu makamancin haka, yana ainihin wato tsine musu albarka, yana musu addu'a da da'awa mummuna, wadda a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya tabbatar da cewa ya Allah, duk wani wadda na mishi addu'a, addu'a wadda bata cancance shi ba, ko na mishi addu'a ko na tsinuwa ko wani abu wadda bata cancance shi ba, Allah na roƙe ka ka mai da ita ta zamo a gare shi wata sadaka, ka mai da ita a gare shi ta zamo wata ainihin tsarkakuwa. Allah na roƙe ka ka mai da shi wani aiki nagari a gurin shi, saboda ni ma ɗan adam ne. Wannan dalili ne akan bayani da malamai suka yi kan ainihin kashe-kashe. Shin ya halatta a ainihin wato kira ɗan bidi'a wani a ce ɗan bidi'a wani tsinanne ne?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa ga masu aikata laifukan da suka ainihin wato suka wuce gona da iri, laifukan da ainihin wato suka cutar da musulunci, laifukan da suka haure wa dokokin musulunci umuman, wato a jumlace annabi ya tsine musu albarka. Kuma akwai inda aka samu daga bakin annabi da wasu daga cikin ainihin sahabbai, kai har ma a Ƙur'ani mun samu wasu gurare da Allah ka iya ambaton suna ko ainihin wato alama ko abin da ke nuna da wane yake, Allah ya tabbatar da cewa ɗan wuta ne, ko Allah ya tabbatar da cewa tsinanne ne, ko ne abu makamancin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ainihin wato duk mutumin da ya taimaki ɗan bid'a, la'ana Allahu man awa muhdisan, Allah ya tsine wa wanda ya taimaki ɗan bid'a. Wannan ainihin wato addu'a ce wadda manzon Allah ta yi ta zamo ainihin insha'iya, kuma ta yi ta zamo khabariya. Ta yi manzon Allah yana addu'a ne cewar ya Allah ka tsine wa duk wani wadda ya taimaki ɗan bid'a, ko kuma ta zamo ainihin wato insha'iyya ce cewar manzon Allah na cewa la'ana Allahu man awa muhdisan, Allah ya ta yi ta zamo insha'iyya cewar Allah ka tsine duk wadda ya ainihin wato taimaki ɗan bidi'a, kuma ta yi ta zamo khabariya cewar Allah ya tsine wa duk wani wadda ya taimaki ɗan bidi'a. Wannan ya tabbata kenan umuman manzon Allah ya tsine musu albarka. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira khawarijawa, ya tabbatar da cewa hum kilabin nar, hum kilabi ahlin nar, su ne karnukan yan wuta, su ne karnuka cikin yan wuta. Manzon Allah ya kira su kuma ya tsine wa khawarijawa. Kuma manzon Allah a wani hadisin ya kira qadariya, ya tsine musu albarka, kuma ya kira su su ne mafi sharrin mutane. Wannan dalili ne akan manzon Allah yakan iya ainihin wato tsinuwa da ainihin wato addu'a munana akan waɗanda suka wuce gona da iri a musulunci, kan waɗanda suka wuce gona da iri wajen ainihin wato cutar da musulunci a jumlace, kuma sukan iya yakan iya yi kuma a ainihin a fassale daban-daban, kowanne ya kira sunansa, kamar yadda muka ji manzon Allah ya dinga kiran irin sunan su Zakwan, yana tsine musu albarka, yana cewar Allah ka musu kaza, Allah ka musu kaza, da addu'o'i wadda suke marasa daɗi a kansu saboda ciwon yadda ya ji abin da suka yi wa musulunci kuma suka mishi. Wannan ya tabbata kenan an samu wannan daga ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi manzon Allah ya ce waran ainihin tsine wa ainihin ɗan son zuciya ko kuma waran tsine wa fasiki, manzon Allah ya ce la'anallahu man la'ana walidaihi, duk wanda ya tsine wa iyayensa guda biyu Allah ya tsine mishi albarka. Wato manzon Allah ya ainihin ayyana mutum ya ce Allah tsine mishi albarka. Da wannan malamai cikin saɓani da suka yi guda uku cewar shin ya halatta a kira sunan mutum a tsine mishi albarka? Wasu malamai suka ce bai halatta a kira sunan mutum a tsine musu albarka ba. Wannan su al-Imam Ahmad duk suna cikin waɗanda suke da wannan fahimta, irin su al-Imam Al-Hasan al-Basri suna da wannan fahimta, irin su ainihin wato Muhammad ibn Sirin suna da wannan fahimta cewa bai halatta a kira sunan ɗan bid'a, a kira sunan fasiki, a kira sunan wani a ce Allah ya tsine mishi albarka ba. Ko bai halatta ainihin wato abin da ya zo daga annabi wadda suke da dalili a kan shi shine idan za a tsine wa ɗan bid'a, idan za a tsine wa fasiki, to a kira sunan aiki sai a tsine mishi albarka. Hakan nan ainihin wato bin Baza, Abdulaziz ibn Abdullahi bin Baza a cikin wannan littafin Hiwar Hawl Masail Takfir ya ɗan yi ainihin takaitaccen bayani akan yaya ne ake kafirtawa, in za a kafirta wani, in za a ce wani tsinanne ne, wani zindiki ne, shin ya halatta a kira sunan shi? Waɗannan sai suka ce bai halatta ba, bai halatta a ayyana shi ba ko a faɗi wani abun da ke nuna da shi ake. Wannan ita ce fahimtar ainihin Al-Hasan al-Basri, wannan ita ce fahimtar Muhammadu ibn Sirin, wannan ita ce fahimtar su al-Imam Ahmad da makamantansu. Wannan ita ce shine saɓanin farko na malamai kan ambaton ɗan bid'a a tsine mishi albarka. Amma ijma'an jama'ar musulmi mu sani duk wani ɗan bid'a, duk wani ɗan bid'a mai ƙirƙiro abin da babu shi a cikin addinin Allah ya kawo shi, Irin mutumin da ke kirkiro maulidi, kamar yadda muka karatu akan maulidi. Maulidi haramun ne, maulidi bai da asali a addinin musulunci, bal maulidi koyi ne da kristoci, kamar yadda al'allamatul Maqrizi ya kawo a cikin ainihin littafin shi, kuma mun kawo shi na al-Khutatul Athar fi tarihi Misr. Mun kawo bayani a nan gurin yaushe aka fara maulidi, kuma wa ya fara maulidi, kuma me ya saka aka fara maulidi. Zaka ji asalin wadda suke yi kafirai ne, ba musulmi bane. Dan Shi'a suka ɗauko, yan Shi'a Fatimiyya suka ɗauko suka kawo shi cikin musulunci. Yanzu wannan wadda ya ƙirƙiro wannan ko babu shakka, babu kokonto cewa tsinanne ne. Ga manzon Allah ya tsine wa duk wani ɗan biɗa albarka. Aisha ta kawo hadisi, annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wani hadisi, wata ruwayar kuma ta zo ta da wani ma'anar wadda ba wannan ba. Annabi ya ce duk wanda ya aikata wani aiki wadda ni ban ce ba, Allah bai ce ba, to an miyar mishi wani, an miyar mishi aikin nan. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aikin da ban ce ba, Allah bai ce ba, to an miyar masa wannan aikin. Kenan wannan ya tabbatar da dan biɗa wato ainihin bai da rabo. Duk wanda yake maulidi baya shi da hujja, bashi da dalili na ainihin wato wannan abun da ya kawo cikin addini cewar wannan abun ya halatta a yi shi ba. Sai dai kan suna cewa wato idan an kawo ma abu dan ka zo ka ainihin wato ƙara faɗaɗa shi, dan ka ƙara ittisa'in shi, dan ka ƙara hassana shi, ka ƙara kyautata shi, suna cewa wannan ba wani abu bane ba. Kuma suna cewa ko manzon Allah ne ya zo ce zai hana su wani abun da suka yi istinbadi, suka gano, suka ijtihadin cewar wannan abun mai kyau ne addini, ba za su hadu ba. Manzon Allah suka ce ko da shi ne da kanshi ya fito daga kabarin shi ya hana su maulidi, wallahi sai sun yi. Ko manzon Allah da kansa ya fito ya ce kar su yi maulidi, suka ce wallahi sai sun yi. Wato annabi ma bai sai ya hana su ba. Wata ƙa'ida ce suke da ita, ƙa'ida fasida, fasiqa, qabiha. Wata ƙa'ida ce suke da ita wai cewar wai al-hurmatu aula min at-ta'a, wato kare mutunci yafi a maka da'a. Babanka kaga wani ya ci kwalashi, wadda wannan ainihin ƙa'ida ta zo ta hanyar falsafa ne da mantiki da sauransu. Wato kaga wani ya ci kwalan babanka, sai ainihin wato ka je za ka rama, sai babanka ya ce kar ka rama, rabu da shi. Sai suka ce a'a, a nan ko alhurmatu aula, ka je ka kara mutuncin babanka, ka ci mutuncin wanda ya ci mutuncinsa, ko da babanka ya ce ka bari. Yanzu a nan gurin za ka yi watsi da umarnin babanka ne, ka ɗauka abin da ya fi dacewa shine ka kara masa mutunci. Wannan ƙa'ida ce fasida. Ko kuma ka ji suna da wata ƙa'ida, alghayatu tubarraru wasila. Wato idan kasdin ka son manzon Allah ne, idan nufin ka shine hidima da aiki wa manzon Allah, idan nufin ka shine kaza shine kaza, to duk ta hanyar da ka bi kai, burin da ya zamo zuciyarka nan Allah ke kallo, ƙarya ne. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah yana duba zuciya ne, wa a'malikum, kuma Allah yana duba ainihin wato ainihin ayyukanku ne. Don haka duk ɗan bidi'an da ya ƙirƙiro jan carbi, wadda ya zo shi daga kristoci ne, wadda har za ka ji wasu daga cikin malamanmu na ahlus sunna waɗanda ainihin suna cewa su ainihin da'awar da suka dinga yi a baya zafin kai ne da dumin ƙirji, cewar sun haramta carbi, amma ko wannan zafin kai yanzu sun dawo a ja. Wannan duk zalla ce, duk wanda ya bada wannan fatawar ko shi waye, zalla ce ya samu wallahi. Ko muna roƙon Allah, Allah ubangiji ya shiryar da shi. Amma mu abin da muke a kansa mu ahlu sunna, carbi haramun ne, carbi bai da asali a addini. Kuma duk wanda ya kawo asali, duk wanda ya kawo carbi a addini, duk wanda ya kawo inda carbi ya samu asali a addini, wallahi mun yadda zamu ja carbi. Kamar yadda kwanakin nan zaka ji ainihin wato ɗaya daga cikin wato malaman su a nan Abuja, wadda ake kiran shi da Professor, a nan Abuja yake, wani ne ana kiran shi Professor Ibrahim Makari, ya ce maulidi yana maulidi biɗa ce. Yanzu ya sako akan cewa maulidi addini ne na da asali. A ya ce maulidi biɗa ce, amma tahajjud da ake yi biɗa ce. To wannan ne yake nuna maka wallahi Makari Ibrahim Makari Professor.
Billahi allazi la ilaha illa huwa fitinanne ne. Ba abin da yake so sai fitina. Musulmi suna azumi, sun koma zuwa ga Allah, babu abin da yake sai tare musu fitina da masifa. Ya zo ya rushe hadisan Annabi, ya ce duk zato ne, wadda wannan billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarshe na shimfiɗi ne wa ƴan uwansu wadda suka fita daga jikinsu, su ne ƴan ƙalaƙato. Dan duk wani ɗan ƙalaƙato wallahi ba daga Izala ya fita ba, daga ɗariƙa ya fita. Na ɗaya kenan. Duk inda ka same shi wallahi za ka samu asali ba Ahlus sunna ba ne, ko ya kira kansa Ahlus sunna irin su ɗan gungun, billahi allazi la ilaha illa huwa sunna ƙarya ce. Ɗaya kenan. Kai kaga kwanakin nan zaka samu irin su ainihin wato fasto, irin su Fasto Azman da ainihin makamantan su Muhammad Muhammad da makamantan su, waɗannan arnan fastoshin suna ta faman ainihin wato ainihin iskanci a social media ta hanyar cewa wai Jesus shine Allah, wane ne wane ne. Abin da shi ya zo yana faɗa, shi wato Muhammad Muhammad, kowa ya ji shi, wani ne mazaunin Nijar, wani arne ne fasto, cewa yake yi. Kaga shi kansa asalinsa ɗan ɗariƙa ne, amma ko ɗan ɗariƙa ne, uban shi ma ɗan ɗariƙa ne, amma sai ya ridda ya koma Kiristanci, yanzu fasto ne a cikin Kiristanci. Me dalili? Ka duba ka gani, saboda karantarwa ce, saboda karantarwa ce, irin karantarwar ɗariƙa. Wannan shine hanyar da take bi. Ba karatu suke ba, ba karantar da su ake ba. Kowanne daga cikinsu za ka samu ainihin wato idan ya ɗauko wata bidi'ar sai a rufa mishi asiri, saboda ni ma da zan tona mishi asirin akwai kashi a gindina. Amma in ba haka ba, ina ne za a ce musulmi ya koma kafirci, ya koma kiristanci? Wallahi, Mr. Fuad, Mr. Fuad,
Duniya na jin ka.
Na ce zai yi na tura maka wannan bidiyo na Muhammad Muhammad.
Na'am.
Wannan fasto ɗin, ban san ba ko zai yi a gwada nuna mana shi inda yake cewa shi asalin baban shi ɗan ɗariƙa ne.
Haka ya faɗi.
Haka ya faɗi.
Eh,
Akwai wani
Na'am, bismillah Sheikh. Ban gan shi ba, ban gan wannan
bidiyo. Akwai wani bidiyo da na tura maka.
Na'am. Yau aka turo?
Ban gan shi ba ko?
Yau aka turo?
Eh, na turo ma shi tun wancan lokaci.
To, in dai haka ne, me zai hana mun dawo gobe shi mu buga kafin mu tashi?
To shi ke.
Eh, na'am.
To ba damuwa insha Allah.
Masha Allah.
Bari mu samu lokaci, bari mu samu guri sai mu dakata insha Allah.
Na'am.
Eh, in Allah yadda gobe za mu zo muku da wannan bidiyon da zai tabbatar muku da cewar shi da kansa Fasto Azzaman yana kiran kanshi shi asalinsa ɗan ɗariƙa ne. To me ya fit da shi? Ba karatu yayi ba, ba karantar da su ake ba, addini ne na mafarki da cin mutunci. Ƙarshe za ka samu babu wata hujja guda ɗaya da kowannensu, babu wanda zai iya kare addini nashi, kai shugaban addininsa babu wanda zai zo kare shi, babu wanda zai zo kare shi. An ce a ɗauko Jawahirul Ma'ani, ba za su iya ba. Akwai aƙidoji wadda wallahi gara aƙidar Fir'auna ya raga wa Allah, bai ci mutuncin Allah ba, akan wata aƙida wadda take cikin ainihin wato Jawahirul Ma'ani ko Addurratul Kharida da makamantansu. Kai, mun yi alkawari insha Allahu ta'ala za mu zo za mu yi wani lecture, za mu yi wani karatu a nan mai suna Aqidar Fir'auna ta fi aqidar Shehu Tijjani. Fir'auna ya fi Shehu Tijjani aqida mai kyawu. Wallahi aqidar Fir'auna ta fi ta Shehu Tijjani cika a wasu guraren.
Sheikh Hujjatul Bayan.
Na rantse da Allah, kafircin Fir'auna da Hamana da Ƙaruna bai kai kafircin Shehu Tijjani ba. Na yi alkawarin sai na kawo aƙidoji da suka nuna Fir'auna a ko'ina ya fi Shehu Tijjani gurare daban-daban, in Allah ya yarda sama da aƙida guda 10, kuma sai na ɗauko su daga cikin littattafan Shehu Tijjani da Ibrahim Inyas. To jama'a, akwai 'yan bidi'a waɗanda su kafirta su ake kai tsaye, wadda yanzu muna bayani kan hukuncin kafir, ana kiran sunansu ne, ana kiran wane da wane da wane, ce arni ne, na kira sunan shehu wane ko mai bin shehi wane ko mai bin guri kaza in ce masa arni ne. Ya halatta ka kira sunan duk wani dan faira ka ce masa arni ne. Wannan shine khilaf na huɗu. Na uku, Cikin saɓanin malamai, waɗannan suka ce bai halatta a kira sunan mutum a kafirta shi ba, ko bai halatta a kira sunan mutum a tsine masa ba, ko a fasikantar da shi ba. Wannan fahimta ce ta Al-Hasan al-Basri da Muhammad ibn Sirin da makamantansu Ahmad bin Hanbal. Akwai fahimta ta biyu, shine ya halatta a ainihin wato kafirta arna, kafiran da kafircinsu ya bayyana, amma bai halatta a wato ainihin wato tsine wa musulmi ba. Musulmi ko da ya aikata abun da ya dace a tsine masa, kamar mace mai kama da maza, manzon Allah ya ce la'ana Rasulullahi, Aisha ta ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-rajul yalbasu libasati al-mar'ati wal mar'atu talbasu libasata ar-rajul. Annabi ya tsine wa mace mai sa kayan maza, namiji mai sa kayan mata. Waɗannan suka ce to wannan musulma ce ta yi ko, to ba za ka ce Allah tsine miki ba. Waɗannan suka ce wannan musulmi ne ko, ba za ka ce Allah tsine masa albarka ba. Annabi ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi, Allah ya tsine wa mai cin hanci da wanda ya bayar. Aw la'ana Allahu alwasilata wal mustawsila, la'ana Allahu alwashimata wal la'ana Allahu duka waɗannan. To ba za ka ce kai ka je kai kaza, ke kin ƙara gashi, to Allah tsine miki albarka ba. A'a, sai suka ce za ka ce ke ƙara gashi, to wadda ta ƙara gashi tsinanniya ce. Wannan ita ce fatawa ta biyu. Ya halatta a kira sunan kafiri a kafirta shi, kuma bai halatta a kira sunan musulmi a tsine masa albarka ba. Akwai fatawa ta uku wadda akan ta sa al-Imam al-Ghazali, su al-Imam Tibi, su al-Imam Shatibi da makamantansu suke akan ta, wadda gobe za mu sake tattake bayani kanta. Shine ya halatta idan fasikancin sai kai fasikanci ka kira shi ka ce wane fasiki ne, wane zindiki ne. Ka ji Abdullahi ibn Mubarak fitowa yake yana cewa jama'a da'u haditha Amr bin Sabit, hadisin Amr dan Sabit ku rabu da shi, kar wanda ya karɓi hadisin Amr dan Sabit. Saboda me? Fa innahu kana yusubbu salaf, saboda yana zagin salaf, sunan shi ya kira. Kaji manzon Allah Zakwan ya kira sunan shi ya tsine mishi albarka. Kaji Allah da ya tashi cewa ke tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, Allah da ya tashi kiran sunansa yayi Abi Lahab da shi da matarsa duka Allah ya tsine musu albarka. Kenan ya halatta ya tsine musu albarka. Kaji Allah ya ce wa qalu qulubuna gulf bal la'anahumullahu bi kufrihim. Akwai wasu waɗanda an san da su ake, su sun san da su ake, ga sunan da su ake, su sahabbai da annabi sun san da su ake. Allah ya ce an tsine musu albarka. Wannan shi ma tsinuwa ce take muayyan, la'an ne muayyan. Wa kaji Allah yana cewa Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine wane, Allah ya duka. Kaga da Allah yake cewa innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra lam yakun Allahu liyaghfira lahum. Kaga waɗannan wallahi sahabbai sun san da suwa ake, manzon Allah ya san da suwa ake. Kaga sanin da su ake, Allah ya yi haka, kuma wannan ya tabbatar da cewa tsinuwa ce muayyana. To kaga billahi allazi la ilaha illa huwa ana tsine wa dan bid'a. Wata ran za mu fito kai tsaye kaji mun kama sunan shehi wani. Kai idan Allah ya yarda, in Allah ya ara mana lokaci a cikin waɗannan kwanakin da za mu zo za mu ainihin wato tattake bayani wadda na kira sunan wannan lakcar da aƙidar Fir'auna ta fi aƙidar Shehu Tijjani. Duk wani wanda yake da musu, duk wani wanda yake da kokonto ya zo za mu zauna. Ga Mr. Fuad yanzu in mun gama zai faɗa mana lokacin da yake kallon ya fi dacewa a wannan zama. Idan muka zo muka zauna, duk wanda yake da kokonto akan Fir'auna ya fi Shehu Tijjani, akan Fir'auna aqidarsa ta fi Shehu Tijjani aminci, hatta a cikin Qur'ani da Sunna. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ga fili ga mai doki, ya zo mu zauna. Daga cikin littafi za mu kawo, daga cikin Qur'ani da Sunna da maganganun magabata za mu kawo. Ba za mu taɓa fita ba, za mu kawo falsafa da mantiki da wasu maganganun wanda a'a babu sauka kan maudu'i. Don haka ya halatta mu aqidar mu Ahlus Sunnati wal Jama'a, matsayar mu shine akwai yan bid'an da ana kiran sunan su kai tsaye a kafirta su. Akwai yan bid'an da ana yanzu misali babu duk wani dan bid'a, babu cewa duk dan bid'a arne ne, amma muna cewa a cikin yan bid'a akwai arna, kuma da yawan bid'a ka kai mutum zuwa kafirci. Haka nan al-Imam al-Barbahari ya faɗa, duba Sharhu Sunna. Kaga yan ɗariƙa to musulmi ne, amma kaga waɗanda suke bin addinin Tijjaniya cikin ɗariƙa suka yi karatu a littafi kuma suke wannan bin waɗannan to arna ne. Ka karanta littafi? Ka san aqidar Shehu Tijjani sani ta haƙiƙa?
Sani bidiƙa kuma ka yadda da duk abin da yake akai, to arne ne kai. A'a, kar ka raba ɗaya biyu, ka karanta ko eh, to ka yadda da duk abin da yake a kansa eh, to arne ne kai. Sai mu ce maka shi ka ce mana Shehu Tijjani arne, sai mu ce mu sani ba. Mu dai mun ce duk wanda yake bin aqidar da take cikin littafin Shehu Tijjani arne ne. In kana da musu ka zo mu zauna. Eh, ka zo mu zauna insha Allah ta'ala. Wannan shine ainihin wato bayani wadda za mu yi a ƙarshe, wadda kai tsaye cikin abubuwan da muke son mu shiga a yau. Na so bayan mun yi bayani kan hukuncin ahlus sunna ko matsayarsu da aqidarsu kan tsinuwa da zagin yan bid'a, bayan bayanin suwaye mecece sunna da suwaye ahlus sunna da ainihin wato mecece bid'a da suwaye yan bid'a, kuma da ɗan kashe-kashen bid'a zuwa ina da ina ta kaso, sai kuma matsayar ahlus sunna kan tsinuwa da kafirta wasu daga cikin yan bid'a da fasikantar da wasunsu. To inda na so na kai shine matsaya ta farko, wadda muna da matsaya da yawa akan abu da yawa. Abu mafi sauƙi, mafi kusa, afuwan da na so na hau kan shi kuma mu tsaya a kansa shine ainihin na so mu tattauna akan hukuncin auren yar bid'a. Amma dai insha Allahu ta'ala, in Allah ya ara mana lokaci da kwanaki, za mu zo mu tattauna dangane da hukuncin auren yar bid'a. Za mu ji shin menene musulunci ya ce, ya halatta ka aure yar bid'a? Kafin mu zo dai ka sani, in kana da budurwa yar bid'a, yar ɗariƙa, yar tijjaniya, kana da budurwa yar shi'a, kana da budurwa yar ƙalaƙato, kana da budurwa yar ainihin wato ƙadariya, kana da budurwa ba mu'tazila, kana da budurwa murji'a, kana da budurwa kaza, to yanzu a ɗan tsaya da soyayya tukunna, a tsaya a jira mu, za ka ji menene hukuncin mu akai. Kai ahlus sunna ne kana, to ka tsaya ka ji, ita ce yar bid'a ko ubanta ne, gidansu ne yan bid'an, ita ahlus sunna ce, za ka ji. Eh, za ka ji. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabusa, za ka ji insha Allah ta'ala. Dan haka wannan shine a yau ainihin wato bayani dangane da ainihin matsaya kai tsaye inda za mu tsaya a kai, shine hukunci na ainihin tsinuwa da kafirtawa dangane da yan bid'a. Da wannan za mu ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wato Shaikh Hujjatul Bayan. Shaikh, ka bar wuri ya yi zafi. Kujeran da nake zaune kan gashi nan ina jin zafi cikin kujeran, ya yi zafi. Ya yi zafi.
Barin za mu kawo kankara.
Abin ya yi zafi. Domin kaga akwai abin da ka faɗi, shaida na tashi ma na saya. Inda ka ce wai akidar Fir'aun, shi Fir'aunan nan wanda mai mugu hali, mai taurin kai, wanda ya fitine annabin Allah, Ubangiji ya yi kata-kata da shi, ka ce akidar shi Fir'aunan nan ya fi akidar su Sheikh Tijjani da su Sheikh Ibrahim Inyass. Wannan wurin shaida na tashi na tsaya, na kasa zama kan kujeran. Domin abin da ya sa shi Fir'aun tun farkon shi har ƙarshen shi ba ga inda yake ibada ba, sallah bai yi, azumi bai yi, zaka bai yi, haji bai yi ba, wato annabi Musa bai mishi biyayya ba, bai da. Amma wa'in da ka kira sunan su shi Sheikh Tijjani da Sheikh Ibrahim Inyass, mutane sai su ce to kaga su sun yarda da Allah da ne musulmai ne, kuma sun yarda da annabcin manzon Allah, kuma suna sallah, suna azumi, suna zakka. Duk abin da aka ce Fir'auna yayi da ya kiyan nan, Allah ya fushi da shi nan, su suna yi. Shaidan kuma ka zo ka ce shi wanda Allah ya fushi da shi domin ya ki yin wannan aikin nan, shi kuma akidar shi ya fi na wayan mutane guda biyun ga gaskiya bin. Ina san dai an ce an zo kan topic nan, amma ina so ka sake muna dan kadan ta wurin nan.
Mr. Fuad, duk wani wanda yake kan aqida ta Shehu Tijjani.
Na'am, muna ji.
Sabis yana da matsala kadan. Duk wani wanda yake da aqida irin aqida ta Shehu Tijjani, Shehu Tijjani da kake kallo, da a ce Shehu Tijjani yana nan lokacin al'ummatan baya, da nassoshi na narkon azaba da za su sako akan Fir'auna, da da yawansu Allah ya yi bypassing ɗinsu, ko kuma Allah ya ɗaura wadda suka fi su zafi akan wadda suka bi addinin Tijjaniya da fairanci sama da Fir'auna.
Dan ɓarnar Fir'auna a cikin musulunci ko bai kai ɗaya bisa dubun dubatan ɓarnan masu aƙidar Tijjaniya ta gaskiya a cikin musulunci ba. Wannan maganar muna faɗa ne da ainihin babbar murya, kuma daga littafi su za mu ɗauko, ba da sharri za mu musu ba.
Sheikh, wannan zama za a yi insha Allah. Haba wasu na fadiwa. Wasu mutane na rubuto mini yanzu non Cable FM. Wai maganganun da kake yin ga, in aka kawo gwarzo Batijani, wai za ka gudu, ba ka kai magana. Ni maganan kuma Sheikh ya yi dariya. Ya sala. Eh, wa domin ba zo da gwarzo ma sai kai kana ta faɗi ba, ma an ka zo da gwarzo wai za ka gudu. Me za ka gama wannan mutane?
To, ni dai ban san duk wani gwarzon da ake son za a kawo shi. Ina fatar don Allah a yanzu za ku ji a ƙarshen wannan karatun Mr. Fuad zai faɗi rana da lokacin da ya dace a yi wannan zama ɗin, ku ga duk wani gwarzo. Tun daga mafi ƙaranci har ku taso Shehu Tijjani daga kabari ku ce yau yanzu za a yi live insha Allah.
Allah akbar. Ga bawan Allah da ke Spain. Mun buɗe phone lines. Batijani ne Shehu. Tun da ya ji za a yi wannan shiri jikin ciki na rawa, yana jira, har ma yana sa mini alaman wuta-wuta. Yana ta sa mini alaman wuta-wuta. To Shehu, mun buɗe line da mun doki kira ɗaya ko biyu. Sannan Sheikh ya samu ya huta, domin kusan ta ƙarshen wata azumi su Sheikh akwai aiki kansu sosai, akwai aiki kansu. Amma duk da wannan ya zo ya kyautata mana lokaci. Shi ta kamata mu kuma mu appreciate, ya so mu balance mishi yanda zai samu ya huta. Gobe Allah kai mu same time mu dawo mu zo mu ci gaba. Shi yasa kai da kake sauraron wannan lokacin ga kaka wani boye-boye a gama wannan shiri, sannan ka taba mini wani sako da ƙaramin murya. A Mr. Fuad, a kasan shi malamin nan da ya zo nan, wallahi ai kaza wani ban ba na so wannan.
O haka suke?
Aka kai mini a ta hana ni bacci da dare a kira mini malamin na kaga ya yi sa ne lokacin nan waya na ya mutu ne da ya ji magana wani.
La haula wala
Ban son wannan duka, ba na so, ba na so irin wannan abin nan. Ina so ga malamin nan, ga fili, ga dokin nan, ga mai doki, ga kuma filin, ga wuka kuma ga nama.
Ga mai doki.
Lokacin ma zuwa kare kuma ana damu na da wani maganganu, ana ta wani za mini bayani. To ni na yi magana nan, wanda ya magana nan gashi nan. Amma Sheikh, abin da yake da cikin ban tsoro ne, shi Fir'auna kuma an kira sunan shi cikin Kur'ani individually, aka tsine mishi, wato kamar aka ba shi stamp, boom.
Gaskiya ne.
Ka gani? To in ka duba Abu Lahab, shi kuma an kira sunan shi cikin Kur'ani, aka ba shi stamp, boom. Yasa in aka yi misali da wannan mutanen nan, kaga wasu sun ce kamar wangan ga ba shakka, domin mai an kira sunan su karara, Ubangiji ya ba su stamp. To su Sheikh Tijani da su Sheikh Ibrahim Niasse, an kai kira sunan su ka ba su iri wanga wato fahimta, an tambaye kai kuma individually ko specifically waye ba su stamp? Kai ka ba su stamp nan, ko Azza wa Jalla ya ba su stamp nan, ko manzon Allah ne ya dibe ya ce Allah ya ba su? Ya za ka amsa wannan tambayar su? Ka ji ni, Sheikh? Ko tambaya na da nauyi ne? Sheikh Hujjatul Bayan.
Magana tana katsewa ƙwarai da gaske. Amma dai duk da Na.
Na'am. Muna ji, muna ji.
Ina ji.
Mu adjust ta ɓangaren mu. Eh, ba komai, amma mun adjust ta ɓangaren mu, mu ci gaba, muna jin ka.
Nace duk da yadda aka ambaci Shehu Tijjani, duk da yadda aka ambaci Fir'auna a cikin Qur'ani, aka ambaci kuma ainihin wato ina nufin aka ambaci Ƙaruna da Hamana da sauransu a cikin Qur'ani, da a ce Shehu Tijjani yana nan a lokacin da ake saukar da Qur'ani, da ayoyin da za su zo a kansa gara ba wanda zai so saurara ji. Dan barnar da ya wallahi da yawa ba su yi ta ba.
Wanda ke kira kan line, ya sunan ka? Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira? Gaskiya bari mu duba nan. Salamu alaikum. To ina ji ga shi, muna ga alaman shi, amma muryar shi baya fita. Da Allah is tibiya ka sake kira.
Ya so mu doko mai shi domin kira ɗaya biyu ya yi. Sheikh Hujjatul Bayan, kaga ka kira Tijaniya, Kadiriya da sauran yayaya da ka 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 nan ka kira kowa, shiya ma ka kira. Duka kuma mutane da dama sun ce gaskiya ne, manzo Allah bai san da zama wanga sunayen sunanaki da kake ake kira wanga ba. Shi Ahlus sunnan kai ka zo ka gwada cikin littafi kaman yana da asali. To yanzu cikin sabon nan akwai wanda kuma za a gansu da suka ce kaman su kuma ana kiransu Ahlus sunna, ko dai su ba su identify da wannan ba? Shi ne tambaya.
Eh, wato sahabbai kai tsaye su ne ahalus sunna, su suka fi cancanta da a kira su da ahalus sunna. Saboda su lokacin su babu wata bid'a, babu wani son zuciya, duk abin da suke a kansa na addini abu ne wadda ya zo daga manzon Allah, babu wa kokonto, yadda annabi, yadda aka saukar, yadda Allah, yadda aka ce, haka suke bin sa. Su ne ahalus sunna na farko. Amma duk wani wadda ba su ba ko baya bin abin da suka bi na addini, ko shi wa ɓatacce ne. Don haka Shehu Tijjani ko he
Na'am, na'am.
La haula wala quwwata illa billah. Wato bisa Fu'ad, da yawa ba su san waye Shehu Tijjani ba.
Amma wai abin da ke cikin
Shi saka da yawa da sun san me ke cikin aqida na ainihin tijjaniyanci da gaske, Allah ba za su yi ba.
Amma kaga abin da nake yawan ji ne, wai shi littafin da kake karantawa na Tijjaniya, wai magana na nan cikin da in kai ba don Tijjaniya ba ne ba za ka fahimci ba. Wai shi yasa ne in ka gan wani magana she firgitar da kai, domin kai ba ka fahimce maganan ba. Amma in yan Tijjaniya suka maka fassara, wai she maganan ya fito. To wasu suka ce wai me yasa ba karɓan maganan nan, bayani na a bakin malaman Tijjaniya wanda su suka san abin domin littafin su ne. Wai me yasa ku za ku da ke wannan littafin da yake ku ba ku so ku mishi wani fassara, amma su suka yi fassara kuma she ku karɓa, amma she ku wai me yasa kuke haka?
Wato ka gane abun matsalar shi ne mu tun daga usul ne, tun daga asali ne. Su in sun tashi akwai wani abu da suke kiran shi wa akwai ilmul batin, akwai kuma ilimi na zahiri. Ilmul haqiqi. Su akwai wani abu sun yadda da haƙiƙa, akwai wani abu da suke kiran shi da haƙiƙa, wadda suna kuma akwai ainihin wato shari'a. To akwai abin da za su rubuta shi.
Shehu na kan line, ya riƙe, za mu kawo ga sunna.
To
Na'am, muna ji.
To mu kai tsaye wato a musulunci mu ba mu yadda da wannan shari'a da haƙiƙa din ba, mu yadda da wannan haƙiƙa din ba. Shari'a kaɗai muka yadda da shi, su kuma sun yadda da haƙiƙa da kuma shari'a. Don haka idan suka tashi sai su kafa hujja cewa wai Ibn Taymiya ya ce akwai haƙiƙa wane ne, wadda ƙarya suke, ba su ƙarya suke. Ibn Taymiya bai wannan magana ba. Muƙaddara Ibn Taymiya yayi, Ibn Taymiya annabi ne? Don haka idan sun tashi fassara maganar Shehu Tijjani za su fassara ta da haƙiƙa ne, haƙiƙar da sai su ce sai mun karɓi fassarar haƙiƙa. Mu kuma a gurin ba fassarar ba, a'a, ita kanta haƙiƙa ba mu yarda da ita ba, shari'a muka yarda da shi. Dan manzon Allah bai san wani haƙiƙa ba ko misƙala zarrati. Ko tafsiri ne, tafsir al-batini, wannan babu wani wadda ya yarda da shi duk duniya. Al-Imam Suyuti shi ma da ya kafa masa sharuɗa guda shida ko bakwai. Tafsiri al-batini na Qur'ani ma tukunna ake karɓansa, balle kuma a ce wai komai wai sai kun zo kun yi fassara. To Qur'anin Allah su manzon Allah ne fassara musu da suke fassarawa? Shari'a ce shi ya saka. Dan me ya saka Qur'ani kenan? Shehu Tijjani ya fi Allah sanin yadda zai shirya kalmomin da cewa lallai sai an samu masu tafsiri kuma masu fassara suwa fassara musu.
Almajirin Shehu Tijjani na kan line. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Masha Allah, Shehu daga Spain, muna maka fata alkhairi, ya kake?
Na cire shi.
Na'am.
Masha Allah, muna lafiya, barka mu kuma da shan ruwa. Ina yi da malam kuma barka da zuwa.
Alhamdulillah. Yana godiya, yana amsa sallama.
Masha Allah. Ko da yake muna cikin watan da yake waton lokaci ya karamta a kare ashenmu kenan a na hau na saulara, ko da yake mun samu labari ƙarfe 9 za a fara wannan program. To ya kamata mu kawo jiki mu tofa albarkan bakinmu.
Ban san ni ne ba na ji ba ko kuma ku ne ba ko kuma matsalar daga gurin sa.
Ni ina jin ka, baka jin shi Sheikh Hujjatul Bayan. Salamu alaikum Sheikh Hujjatul Bayan.
Ba
Baka jin shi, ni ina jin.
Ba na jin magana ta sani.
Baka ji maganan shi? Shehu.
Yanzu amma ina ji, amma yana yankewa.
Eh, za ka ga wuta.
Ka san halara ba mun gyara ba.
Na ba duba gyara mishi domin abin ya wanga ya so ba mu san me ke gudana ba. He. Sai Hujjatul Bayan. A'a. Shehu, so abu ya rikice kuma sau ɗaya fa.
Ana faɗi mishi. Alma koran Shehu Tijani ya hawan nan fa, koran takalmin shi.
Ba takalmi ma ba tukuna o. Kuran takalmi.
A koran. Eh, koran ya hawan ga.
La ilaha illallah. Kai, Sheikh Hujjatul Bayan. A gyara sayuwa yanda za a yi a jika. Salamu alaikum, ana jin Sheikh Hujjatul Bayan.
Yawwa, yanzu ina ji.
Ana ji ko?
Yanzu yana jin ka.
Na'am, yanzu ina ji.
Shehu na ji yanzu?
Eh, Shehu na ji yanzu.
Tabarakallah, tabarakallah. To alhamdulillah, ko da yake na dan ji wasu a tattaunawa da Shehu ke yi game da Shehu Tijjani, har Shehu na tabbatarwa cewa da a ce zamanin Fir'auna Shehu Tijjani kenan, waton da azabu da musibun da za a saukar masa a bakin Shehu, waton da ya fi na Fir'auna. Sa'idin kuma Shehu ya yi wasu maganganu kamar haka, 'yan Tijjaniya suna aiki da hakika, waton da ilimi su batini da sauransu, to su ba su aiki da wannan, to su suwa tukunna ba sa aiki da wannan. Sa'idin kuma tambaya na farko shine zuwa ga Shehu, Fir'auna musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Sa'idin Shehu Tijani musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Tambaya na farko kenan. Sa'idin faɗin waton malam na cewa Tijjaniya na aiki da ilimi na hakika, ilimi na batini, ilimi na wani ne, su ba su aiki da wannan. To su suwa? Tambaya na biyu kenan, su suwa? Don saboda Sheikh Fuad ya yi maka wani tambaya baka ba da jawabi ba, zamanin annabi ya tambaye ka wannan suna ahli sunna, suna na ahli sunna, wannan zamani annabi ya san da shi ko sahabbai an kire su da wannan suna? Shine tambaya, ba aiki ba.
An kira sahabbai da ahlus sunna. Eh, an kira sahabbai da ahlus sunna.
Wannan suna a cikin wani karatu ko wani malami ko wani hadisi ko wata aya? Faddal.
Bismillah Sheikh Hujjatul Bayan, ayi bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ai bayani Sheikh.
Ai.
Eh, a'a. Sheikh Hujjatul Bayan, wato Shehu ban sa abin da ke faruwa ba. Ka gani ya so mu samu ya samu gaskiya ko wani matsalar network ne da yake ya kama shi ne a out of nowhere. Amma kana takalmin Shehu kuma kuran shi na yi hana network.
Kura Kura, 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 kura.
Kuran takalmin Shehu yana ya bata ma mutum networking shi.
Ai dai fa takalmin na da nauyi, kura kuran ma rabi rabi, ba fulun ba.
Ya salam. Sai sa inda ka zo da takalmin da kanshi ne da ai wani abu kenan yau kan Cable FM.
Da ba magana da.
To yanzu kafin mu samu Sheikh Hujjatul Bayani zo ya karkare, ga duba, akwai wata bawan Allah da ta ce wai ta ce kaman in aka zo da gwarzayen Tijanawan, Sheikh Hujjatul Bayan bai yi bayani, wai gashi an soma. A to a wanga bawai Allah.
Wan ma kura kura ne, wanga kura kura ne, shi bai kai kowa ba tukun.
Wanganga abin da ke cikin da networking nan ne ya gyaru. Na salamu alaikum, Sheikh Hujjatul Bayan.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Na'am, ayi bayani tambayan da Shehu yayi.
Eh, ina magana na ce tambayar da ya cewa sahabbai an kira su da ahlus sunna, tabbas an kira su da ahlus sunna mana.
She tambaye ka wani littafi ko wani hadisi ko aya ko hadisi.
Wadda ta kira su da ahlus sunna?
Na'am. Muwasalatan.
Ban gane muwasalatan ba.
A ta kiraye su haka da ahli sunna kamar yadda ake kiran mu da ahli sunna yanzu.
Wadda ta kira sahabbai ta ce ya ku sahabbai, antum ahlus sunna.
Yanzu kai yaya kake kiran kanka? Shin kai shi'a ne ko kai tijjaniya ne ko kai ahli sunna ne ko kai da anti ne?
Hello?
Da anti kuma shi ma wani akida ne.
Assalamu alaikum.
Eh, da
Wa alaikum salam.
Yawwa. To a musulunci ko kuma a ainihin wato a addini, kamar yadda ya tambaya cewar shin akwai wata aya ko wani hadisi, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, wannan kowa yana ji ya san masu imani ake nufi. Ina tsammani tambayarsa shine akwai wani lafazi da ya zo cewar ya ku ahalus sunna, ku sahabbai, wannan yake tambaya, haka ne?
Tambayan da kenan shine yanzu muna da firka
Na'am.
daban-daban.
Na'am.
Muna da ahli sunna waɗanda yake sun keɓe kansu suna kiran kansu ahli sunna wal jama'a. Muna da firka waɗanda yake ana kiran mu da tijjaniya. Muna da firka waɗanda ake kiran su da shi'a. Muna da firka daban-daban. To zamanin annabi, abin tambaya shine zamanin annabi waɗannan sunannakin na nan yana tasiri, annabi ya san da su wani abin da ake kira ahli sunna ko tijjaniya ko izala, shine tambaya.
Tayyib, to don haka daga Tijjaniya da Shi'a da kowane suna cikinsu babu sunan da manzon Allah ya san da shi face ahlus sunna.
Ahli sunna shi na ya kire shi, ya kire jama'a da ahli sunna.
Waye ahlus sunna?
A'a, na annabi ya kire wannan lafazi.
A'a. Ai sai ka amsa mun wannan, waye ahlus sunna? Idan ka faɗi ahlus sunna, amsar ka tana ciki.
Kibla FM.
Kana tambaya na?
A'a.
Ni ke tambaya.
Ka yi haƙuri, wallahi wallahi akwai tambayar da tambaya amsa take fitowa.
Ba kai ke tambaya ba, ni ke tambaya.
Dan yanzu in ka ce za ka zo ka wannan waɗanda suke sauraron mu za a wawuntar da hankalin wanda ba sani ba ne, a halin ni da kai mun san ina kwanan zancen yake. Abinda nake so, kana ji yanzu? A'a, tsaya mana, Shehu saurara. Shehu saurara.
Abin tambaya.
So nake ka fassara mun, idan an ce ahlus sunna, wa ake nufi da ahlus sunna?
Ni wanda zaka faɗi nan ni ba Na tun riga na tun explain, ba aiki ba na ce waton sunan fi lafaz, lafzan, kamar yadda yanzu mutane muke kiran kawunanmu da ahli sunna, ahli sunna, tijjaniya.
A'a.
Zamanin annabi shin mu gungun sahabban an sun kira kansu da haka nan mu ne ahli sunna ko mu ne tijjaniya? Shi ne maganan, simple, wan ba wani dogon magana.
Ba a kira su da ahlus sunna lafzan, babu wani lafazi da ya zo ahlus sunna wa sahabbai, amma amalan wa i'tiqadan ya zo daga sahabbai ahlus sunna.
To in dai amalan ne, in amalan ne, ashe ba bai cancanci wani daga cikin ku ya fidda wani cikin musulunci ba.
As-sunna.
Wai wannan ba musulmi ba ne.
A'a. Ai idan da ka fahimci kuma wane ne ake nufi da Ahlus, sauraron Shehu, sauraron Shehu, idan da ka fahimci wane ne ake nufi da Ahlus sunna, da ku ka fitar da kai ma ka fitar da da yawa daga cikin mutane daga cikin musulunci.
Saboda amalan, amalan. A na fahimci mana.
Kamar misali, na zo in baka wata formula ne, na ce maka kowa kar wadda ya zauna a gurin nan sai ɗana, kuma sai ka zo kana tambaya na hadda wani, a'a, cewa ne iya ɗana shi kaɗai ne wadda ne da ya zauna a gurin nan. Abin da nake da na ma misali da wannan shine, yanzu da aka ce ahalus sunna, masu bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, su ne ahalus sunna. Na farko masu bin sunnar Annabi, hanyar Annabi, su ne sahabbai.
Wa ya faɗi wannan? To wa ya faɗi? Wa ya faɗi wannan? Wa ya faɗi wannan tukunna?
Manzon Allah, manzon Allah. Gashi nan Abdullahi dan Abbas yana cewa lam yamut ko kuma ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta tarakakum ala tariqatin najiya. Mecece tariqatun najiya? Ita ce sunna. Ita ce sunna.
Ya kara sunnan ko dai kai ka kara sunnan?
Wannan hadisi A'a, to ga me tariqatun najiya din? Kai ka fassara mun menene Abdullahi dan Abbas yake nufi da tariqatun najiya, wadda ni yanzu zan kawo maka littafi guda ɗaya ko biyu wadda ya fassara ta tariqatun najiya hiya sunnatu rasulillahi allati la labasa fiha wala ghamud.
Ka gani na ce maka lafzan.
Ina son kai ka fassara mun da abin da ba sunna ba, mecece tariqatun najiya din?
Malam, ina jin baka fahimci ni su'ali na ba har yau fa.
A'a, wato kar ka wahalar da shari'a malam ma Shehu.
Har yau baka fahimci su'ali na ba.
Shehu, abin da nake cewa shine
Sauki ne. Na'am.
Abin da nake cewa shine, idan an ce Ahlus sunna, yanzu kar ka zo kana tambaya na Ahlus sunna, Annabi ya kira su da Ahlus sunna, Ahlus, a'a, ce maka na yi. Yanzu da ka ce Ahlus sunna, me ake nufi da Ahlus sunna? Sai muka ce in an ce Ahlus sunna su ne wadda Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah bai mutu ba sai da ya ba su a kan sunnarsa. To duk wanda yake kan abu ko shi ake kiran shi da ahalin abun. Don haka waɗanda Annabi ya ba su ala tariqatin najiya, to hum ahalu tariqatin najiya. Shi yasa Ahlus sunna ana kiransu da tariqa annajiya, ana kiransu da ainihin wato ainihin at-ta'ifatul mansura. Duk waɗannan sun zo daga lafuzan manzon Allah. To manzon Allah da Abdullahi Abbas da ya ce manzon Allah bai mutu ba sai da ya ba su akan tariqa najiya. To su waye tariqa najiya? Shine sunna. To su wane ne ahalin tariqa najiya? Su ne ahalu tariqatin najiya, ahalus sunna wal jama'a.
Shin za a iya samun sunna a yani inda babu musulunci? Za a iya samun sunna ko za a iya zaunar da sunna?
Ba zai har abada. Har abada ba za a taɓa samun sunna ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Abu na farko da ke kafa sunna shine musulunci.
alhamdulillah. Ashe kenan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da Annabi ya tabbatar da shi ga sahabbai, ga mutanen da Allah ya aiko shi Annabi zuwa gare su, ita ce musulunci.
Alaihi wasallam.
Ita ce musulunci.
Haka.
Mutum ya amince musulmi ne, ya amince da hukumce-hukumcen musulunci, ya tabbatar Annabi Allah, Allah ɗaya ne, Annabi bawan Allah ne, manzan Allah ne, yana sayar da sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji in yana da iko.
Haka. Eh. Haka. Haka. Mm. Mhm.
To wa ya ba wani laisinsin fidda wannan mutum cikin musulunci har ya kire shi da ba musulmi ba, har ya kire shi?
Mhm. Manzon Allah. Manzon Allah, manzon Allah. Manzon Allah shi ya baka ‘yancin ka fidda
Ana hujjatul Islam, ana muna magana fa da duniya ne fa.
wani daga kan wannan hanyar. A'a, saurare ni ka ji.
Wai kai ka fidda me shi?
Sosai manzon Allah ya baka lasin ka fidda shi.
Wai
Dan ai mu ba ma buƙatar ai addini, a'a.
ya ce hujjatul Islam, na baka license, duk Wanda ka ga dama ka fidda shi cikin musulunci.
Wannan maganar taka, Shehu, za a ma dariya. Da yawa suna jin ka, za a ma dariya. Kai haƙuri, kar kai wannan magana.
Saboda ka ce wai ya bani, wai ya
A'a, ya za a yi wannan magana taka? Ai magana ce wadda bai kamata a ce ka faɗa ba. Ya za a yi ce wai kai hujjatul bayan ka cire wani a musulunci?
Duniya ya kamata za ka yi magana ka yi shi wadihan, akramakallah. Ka yi shi wadihan.
To abin da nake cewa musuli man a'a yo.
Saboda Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, akramakallah. Akwai hujjoji tabbatattu wanda mutum in ya aikata ɗaya daga ciki yana iya fidda shi a musulunci.
Haka.
Sa'idin kuma akwai wasu kuma in mutum kai wasan da ka kusance shi, to yana kusantan fidda kai ko fidda imaninka.
Haka.
Amma bawan Allah, kana da sanin cewa wannan bawan Allah da kuke mai ko ake kai mishi hari, ni ban ba da gudunmuwa ko goyon baya na wanda zai ce waton Ibn Taymiyya ba musulmi ba ne. A'a, ban ba da wannan gudunmuwa, ban yadda. Me yasa ban yadda? Ko menene tsakanin shi ne da Allahn da ya yi shi.
A'a.
In ina zuwa, barin kai ka point. Tsakanin shi ne da Allahn da ya yi shi da na faɗin nan, yau duniyan musulunci ya san wanga bawan Allah ya yi rawan gwaji cikin ilimi. An amfanu da ilimin shi. Mutum kuma duka don tara ne, mai yiwuwa ne ya yi kuskure, amma wannan kuskure bai fidda shi, bai sa a ce mishi kafuri ne, fashe ya aiwatar da ababen da yake zai fidda shi cikin musulunci.
Haka.
Na jin malam ya fahimce ni.
Tayyib. To ni abin da nake cewa shine, yanzu a maganar ka kenan kamar ka tabbatar da akwai wasu abubuwa, wasu formulations da manzon Allah ya ba mu su. Waɗannan formulas ne idan muka fahimci ɗayansu a jikin wani ya zama arne. Ka fahimci akwai waɗannan abubuwan da annabi ya ba mu su haka?
Wannan shi tun Kur'ani an fahimce shi.
Barakallahu fikum. To yanzu yadda ka yadda waɗannan abubuwan in wane ya aikata ɗaya ya fita daga musulunci, to wadda bai aikata su ba musulmi ne. To kana son ka ce mana duk wani musulmi matsayi guda suke kenan? A'a, akwai waɗanda suke bin tafarkin manzon Allah daidai dukka bi dukka, kaga waɗannan to su ne ahlus sunna. To su ma akwai wasu formulations, akwai wasu formulas wadda aka bamu lallai in muka fahimci ɗaya ya tabbata a kanka, to ka fita cikin masu biyayyar annabi biyayya ta gaskiya, amma baka fita daga musulunci ba. Ka fita daga ahalus sunna waɗancan 'yan ɗariƙatun najiya ɗin, amma baka fita daga musulunci ba. Yadda ka yadda ana fita a musulunci, to ana fita a ɗa'ar manzon Allah ma. Mu je gaba.
Na'am. To misali zan baka cikin wannan kaman hukunci na mutum ne ke tare da matansa, she ya zo ya iske ko kuwa wani ya zo ya iske ta da wani. Hukunci can a cikin Kur'ani aka ce ka nemo shaidu guda huɗu, kuma dukkaninsu su zo su gani idonsu ya ba su. Abin da ya sa nake kore mutane ga barin fidda mutane cikin musulunci shine, har na ce abin tsakanin mai shi ne da Allah. Yau ka iya ka doki zato, ka yi zato, wani ya iya yayi da wani ƙarya, wani ya iya yayi da wani ƙage. Abu da yawa na faruwa cikin waton majma. To shi yasa Ubangiji da kanshi ya sawace mu, mu yi la'akari game da wurin zato. Mai yiwuwa ne abin da nake zato Hujjatul Islam ke kai ba haka ba ne.
Mai yiwuwa ne abin da Hujjatul Islam ke zato ni Ahmadu Tijjani nake yi ba haka ba ne. To shi yasa wurin tabbacin yana hannun Ubangiji, shi ne wanda ya san kai yanda kake, ni yanda nake.
Na'am.
Amma me a filance mai yiwuwa ne abin da ka faɗi haka ne, mai yiwuwa ne ba haka ba ne. To shi yasa a fidda mutum cikin musulunci, ko in ce na lura, na'am, na lura da ayyukan mutumin ga, ko na gani cikin littattafai kaza, mai yiwuwa ne ma littafin nan da ka gan wani abu cikin nan, me shin ma bai san da shi ba.
Na'am. Shehu, assalamu alaikum Shehu. Don Haka ne Shehu.
Ina jin malam ya fahimta ko?
Na fahimce ka yanzu tambaya zan ma, kana ji na?
Na'am.
Wane ne wadda shiryarsa ta fi shiryar kowa cika?
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane ne wadda ya fi kowa iya shiryarwa?
Ba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi aka aiko shi gare ga kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun yadda ya fi kowa shirya, shiryarsa ta fi ta kowa, kuma manzon Allah hanyarsa ita ce hanya madaidaiciya, haka ne?
Kwarai kuwa,
To na rantse da Allah ba na shakku, ba na tararrudi, ba na ɗebe tsammani kan cewa ni ina kan irin abin da ya tabbata an kawo shi daga annabi da isnadi sahihi.
babu tambaba.
Komai nawa, na rantse da Allah ba na shakka akan gaskiya nake, kuma ba na shakka akan duk wanda ya saba wa abin da ya zo daga littattafan hadisan da suka tabbata da ayoyi wadda suka zo daga Allah, duk wadda baya kansu ba na shakkan ɓatacce ne, ba zato nake. In ka ji na hakkama ko mu ahlu suna mun hakkaba wane cewa wane zindiki ne ko wane tsinanne ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da ta kai makafirci ba ma faɗa face sai muna da yaƙini da tabbacin 95 ko 98% arne ne ko fasiki ne ko zindiki ne. Amma wai muna zato, wallahi mu mun san shiryar annabi ya ce shirya ko, to duk abin da muke kai zo ka tambaye mu, za mu nuna ma a hadisi ko aya. Ni kuma ina da yaƙinin duk abin da ɗan Tijjaniya ke kai kashi 100, kashi 40 ba lallai ka same su a Qur'ani da sunna ba. Ka kenan ni ina da yaƙini, ba zato nake ba, ni akan gaskiya nake, dan na san shiryar annabi kowa ya yarda tafi ta kowa.
To, ni kuma ina da irin yanda kake da yakinin hakan no, kuma duk musulmi na duniya.
Yanzu idan zaka musu cewa lallai shiryar annabi bata fita kowa ba, to shine yanzu sai mu ji, sai ka ce a'a, kai ba za ka bi wannan ba, tsakani da Allah kai baka da shakka.
A wane mutum?
Ni kuma yanzu in ka ce min a Tijjaniya na kawo maka abu guda 100, ba ɗaya ba 100, abu 100, zan yi zama na musamman a kansu waɗanda kaf ɗinsu ba sa bin inda annabi yake kai.
Ai, ba wanda ya isa. Hujjatul Islam na ji.
Ka kenan ni da nake kan duk abu, ko haka ka gana a sallah, ko haka ka gana a sallah, ko kallo da kai ina kallon inda nake yin sujjada, ko haka duka a Qur'ani da gan shi, duka a sunna na gan shi tabbatacciya, duk a kai ko hadisi ne da'ifi bana aiki da shi, na rantsi da Allah, ko bana da aiki da shi.
A,
Ka kenan ni ina kan gaskiya, ko ba zato nake ba.
alhamdulillah, alhamdulillah, ai, a Hujjatul Islam, wato ina jin bayanin da kai haka kowane musulmi cikakke musulmi wanda yake ya tabbatar Allah ɗaya ne, Annabi Muhammad manzan Allah ne. Ba wani abin da ya isa, mai shi ya isa ya zo da shi a wajen addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani wanda ya isa ya zo da wani addini wajen addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wanga ne kuma addini na ne, babu shi cikin alam, babu shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Babin da ya sa na ce babu shi, Wato in ka lura tun
La hawla wala quwwata illa billah.
Na'am.
zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna da misconception, muna da misunderstanding.
Na'am. Na'am.
Mutane sahabbai don kansu suna da misunderstanding tsakaninsu wurin fahimtar fatawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma a ƙarshe da wanda ya bi Kumashi ya je Tamal, da wanda ya bi Salga ya zo Tamal, duka an gamu Tamal.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce masu
To yanzu idan har ka yadda da cewa babu wani musulmi face sai ya yadda wannan abin da na faɗa ɗin shi ma sai ya faɗa irinsa.
bare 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 sauka, bare sauka, bare bare sauka, bare sauka Shehu. Wato lokacin dukkaninsu bisa ga kowa ya misunderstanding tsakaninsu, ina magana ne tsakanin sahabbai, ina jin kaman ka ya yanke.
Na'am.
Tsakanin sahabbai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna da misconception da yake yana faruwa tsakanin sahabbai, kuma dukkaninsu kowa Annabi ya ce kayi daidai, kayi daidai.
Okay.
Ma'ana wurin fahimta an bambanta, amma me niyya duk guda ne. Shi yasa wajen Annabi wani ya zo da wata abin da yake ba ta hanyar musuluncin da Annabi ya zo da shi ba ne.
Ba mun misali guda ɗaya, ba mun misali.
Misali, kamar lokacin da sahabbai suka tashi za su wani wuri, Annabi ya ce kada ku yi sallar la'asar she in kun kai nan. Wasu kuma suka yi gudun a'a kafin su kai can lokaci zai wuce, she suka yi sallan su kafin su kai can. Wasu suka ce tunda Annabi ya faɗi a'a kada mu yi hanya she mun kai can, mu dai she mun kai can. Wasu kuma suka kai can. Almuhim da an ka zo da labari wurin Annabi sallam ya ce ba da ku da kuka yi don gudun lokaci kada ya wuce, da ku da kun ka kai kuma don na faɗi, dukkanin ku kun yi daidai.
To kai yanzu kana son ka ce mun ijtihadi na ni da ijtihadin waɗancan sahabban da suka fita a makaranta mafi albarka ta Annabi, ijtihadin mu iri ɗaya ne?
Kaga nan an samu saɓani sabanci.
Abu na ɗaya. Abu na biyu da kake son ka kafa mun hujja da wannan yanzu, wannan hujjar taka tsakani da Allah, kai in zaka mana adalci, wannan hujja ce ta matsalar da muke samu tsakanin mu da 'yan ɗariƙa.
To ashe kenan ina zuwa Shehu, bare saboda kai wani magana. Ina zuwa, ya hankuri,
A'a, mu da 'yan ɗariƙa yanzu, mu da ku 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan ƙadariya da 'yan jabariya da duk wani ɗan ɗariƙa, ɗan shi'a da sauransu, matsalar mu ta fiƙihu ce?
ina zuwa, bari ka abin da yasa na kawo wanga misali saboda ka yi wani magana.
Mas'alar mu ba ta fiƙihu ba ne, mas'alar mu ta aƙida ce, ta aƙida ce. Ku kanku yanzu a cikin ku aka samu wadda ƙarshe suka da suna cewa ba su yadda Allah ɗaya ba ne, suna cewa kowa Allah ne.
Bari walwale wanga su'ali da kai yanzu ga.
Mas'alar mu kenan ta fiƙihu ce?
Ah, to ai wannan
Mas'alan fiƙihu Malik ya saba wa Shafi'i, amma duk da haka muna cewa mu dukkaninsu muna son su.
kuma ya bambanta.
Shafi'i ya saba wa Ahmad, amma duk da haka muna son su. Ibn Taymiyyah ya saba wa Ibn Rajab, duk da haka muna wane ya saba wa ne. Kenan ba mas'ala ta fiqihu muke magana ba cewa za a riƙe hannu ko ba za a riƙe ba, akan haka muka saba da yan Tijjaniya ba. Mun saba da su ne daga usul, daga ƙasa ƙasa, daga can aƙida, tun daga itiqadi muka saba da yan Tijjaniya. Shi saka an ce zan zo ni sai na bayyana cewa duk mai bin aƙida ta Tijjaniya a littafi, na yi ƙaidi da cewa a littafi ya karanta kuma ya ga gaskiyar menene cikinta, kuma ya imani da shi, kuma yake addinantuwa da shi, arne ne, sai dai kan jahilin cikinta. Dan na yi alkawarin sai na fito da
Menene tukuna? Bari barin baka wanga jawabin kan ga sannan in zo kan wanga magana. Abin da yasa na yi ma misali da wannan shine cikin magananka baya in ka manta ka ce abin da duk Annabi ya yi shi kake yi daidai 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 daidai. Ka yi shi cikin magananka.
Shi nake ƙoƙarin yi. Eh, shi nake ƙoƙarin kwatantawa daidai da daidai, bika bidika.
A to yanzu ka gyara, yanzu ka gyara, alhamdulillah. Yanzu wanda ke so in ji, saboda muna kwaikwayo ne, muna kwaikwayo, muna ƙoƙari mu yi mu misalta.
Eh, shi nake ƙoƙarin gwadawa. Eh, ba wai na tsarkake kaina ba.
Madalla, alhamdulillah. To wannan lafazi nake so in ji wurinka. Don yadda ka fari da farkon na san ana iya kuskuren harshe, amma yanzu ka gyara shi, alhamdulillah.
Mhm.
To abin tambaya yanzu, yanda ka ce wai 'yan Tijjaniya, ina son In tambaye ka ne kuma, me ka fahimci da Tijjaniya? Alo?
Na'am, ina jin ka yanzu. Yana kakkatsewa ne magana. Magana tana katsewa sosai, amma yanzu ina ji.
Hujjatul Islam ya fahimci da Tijjaniya tukunna. Menene Tijjaniya?
Tijjaniya, abinda na fahimci Tijjaniya ba shehu a jumlace, kar na zauna in faɗaɗa na tsawaita, shi ne Tijjaniya addini ne mai zaman kansa kamar yadda musulunci yake addini mai zaman kansa.
Ah, to ka gani nan ka fahimci Tijjaniya galat.
A'a.
Tun can na yi maka
Ba fahimta na ne ba. Ba fahimta ta na yi ba.
Ba wani halitta cikin alam da zai Wata addini.
Haba shehu.
Hujjatul Islam, ba wani halitta ba Cikin alam da zai zo da wata addini koma bayan da addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi.
Shehu.
Yau in ka duba cikin Tijjaniya, ba shi cikin arkanul Islam. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawm Ramadan wa hajj baitillah liman istata'a ilaihi sabila. Ba shi ciki. Ba shi ciki. Kuma ba wajibi ba ne. Addini wajibi ne. Sallah wajibi ne. Azumi kama ta zama wajibi in kana da lafiyan yinta. In baka zama ajizi ba, ta zama wajibi kanka. Haka zakka wajibi ce in kana da abin yin biyanta, wajibi ne ka biya ta. Hajji ne kuma haka ne Ubangiji ya ce ga wanda ma ke da iko ya zamo wajibi kanka, bal so ɗaya kamar yadda Annabi ya yi ta. To kaji, amma ba mu ji sunan Tijjaniya an sa ta a ciki ba. Shi yasa ba addini
Yo, shehu, yaya za a yi abin da baya cikin musulunci dama kai tsammanin sa za a kawo cikin musulunci? Na gaya ma fa shi fa addini ne mai zaman kansa, sai dai yana kiran kansa cewa shi ma yana cikin wani addini. Sai dai na rantsi da shehu, yanzu mu ɗauko littafi ni yanzu kaga kana ji yanzu lokaci yayi. Ka bi ni don Allah karatun da za mu yi na ainihin wadda muka ce za mu kawo aƙidojin 'yan ɗariƙa wadda suke tabbatar da cewa gara aƙidar Fir'auna da Hamana akan aƙidar Shehu Tijjani da Ibrahim Inyas. Idan muka kawo sai ka ji daga ƙasa, daga can ƙarƙashin ƙasa, sai kaga mun saba da 'yan Tijjaniya ko mu saba da su ba, kuma ba daga littafin mu ahlul, a'a, zan kawo daga littafin 'yan Tijjaniya ne wadda duk wadda ba wannan abin yake bi ba ƙarya yake, ba Tijjaniya yake ba, ko munafiki ne. Duk wadda ba wannan abin da na faɗa yake ba ƙarya yake, ba Tijjaniya yake ba, don wannan shine asalin Tijjaniya.
Bari ya tambaya.
Yawwa.
To saboda me kace duk wanda baya yin wannan abin da kai zaka zo ka faɗin munafuki ne ko ba Tijjaniya yake bi ba, menene hujjan ka faɗin haka? Na'am.
Na'am. Network na ba.
Menene me?
Menene hujjanka na faɗin abin da ka faɗi yanzu nan? Abin da kai za ka zo ka faɗin, duk wanda yake ba shi yake yi ba to munafuki ne, ba Tijjaniya yake ba.
Yawwa. Abin da zan kawo maka shine duk yawwa to shikenan. Dalili na cewar duk wani wadda abin da zan kawo na aƙidoji da suke nuna gara Fir'auna da Shehu Tijjani da Ibrahim Inyas kuma baya yin su, kuma yana kiran kansa ɗan Tijjaniya, to ɗayan biyu, munafiki ne ko jahili ne. Jahili kuma ba ma masa hukunci kai tsaye, munafiki kuma ya karanta ya sani baya yi. Wadda kuma yake bin ɗariƙar Tijjaniya ta gaske, za mu kawo aƙidojinta na gaske sai mu auna mu ga masu kiran kansu 'yan Tijjaniya shin suna yin su ko kuma ba sa yin su, shin suna bin su ko kuma ba sa bin su. Za mu kawo waɗannan aƙidojin a jumlace mu tafsilin su, kuma duk wanda ya ƙaryata wannan ba shine aƙidar Shehu Tijjani ba, ko ya ce mun yi fassara ta zalunci, ya zo ya fassara ta adalci shi.
Shine hujjan, ko dai akwai wata hujja kuma daban?
A'a. Ban gane ba, na gaya ma asalin haƙiƙanin ma'anar abu, kai ka zo ka ƙi yin haƙiƙar abun kuma ka ce abun kake, wannan ya nuna ko jahili ne ko munafiki.
Abin tambaya tukun, yau kai da yake ba kai ke da abin ba, ya za ka yi ka nuna hakikanin abin? Abin da yake ba naka ba ne, baka san shi ba, yaya za ka yi ka nuna hakikanin abin? Na'am. Salamu alaikum.
Sheikh Hujjatul Bayan ya samu. Na'am.
Katsewa ne ƙwarai da gaske.
Eh, lokacinmu ya kai, yasa shi ne final question ga, na'am. Final.
Abin da yake ba naka ba ne, ba naka ba ne, baka san shi ba, yaya za ka yi
Mr. Fuad. Kana ji, Mr. Fuad?
Na'am.
yanke hukunci kan abin?
Abin da nake cewa shine wannan duk abu ne wanda za mu zo mu zauna mu tattauna a kansa, ta yi ranar ma ya dawo ya waɗannan tambayoyin, kar mu ɓata lokaci a kansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Lokaci mu ya kai ya wuce ma.
Cewa ne duk abin da za mu zo kamar musulunci ne, wannan duk tambayoyin da yake mu tambayoyi ne wadda duk wani ko ɗan firamare ne bai kamata ya yi su ba. Wato kamar musulunci ne, mu zo mu ce shi musulunci shine ka shaida da Allah, ka shaida da manzon Allah, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu sallah, zakka, azumi da aikin hajji, waɗannan su ne rukunan musulunci. Sai na ce ma duk wanda yana kiran kansa musulmi kuma baya yin waɗannan, bai yadda da su ba, ɗayan biyu: ko jahilin musulmi wanda yake baƙin ƙauye, wadda wannan shi ilmantar da shi ake yi, ko kuma munafikin musulmi zindiki, shi kuma ya fita daga musulunci. Amma haƙiƙan musulunci ga yadda yake. Sai wani ya zo yana ce mini a'a kaza, a'a, ni ai na gaya ma haƙiƙar abu ne. Haka ne, Mr. Fuad?
Allah kan mu wannan lokaci mun zo mu yi cikakken magana da kyau.
Haƙiƙar abu na faɗa. Da na faɗi haƙiƙar abu, to me ya saka kuma kai ba na faɗi yadda haƙiƙar abu yake baka buƙatar ka tambaye ni, kai ta doko wasu tambayoyi?
Eh, akwai magana, Shehu ka shirya.
Abin da nake so shine kawai ka auna abin da kake kai yayi daidai da haƙiƙa ba, to munafiki ne kai ko jahili ne, shine kawai.
To.
Wato Shehu Fuad, abin da nake so wa Shehu a next time, wato in ana tattauna a batu na ilimi ko na addini, ina jin wannan mistake kuma da yawancin masu kiran kansu ahli sunna suna yawaita yin shi.
Na'am.
Gyara ne ko kuma ina yani
Na rantse da Allah, kalmar jahili ko munafiki ba da kai nake ba. Kalma ce ne ta mubahama cewa nake na rantse da Allah ba da kai nake ba.
A'a, ba wannan ba, ba wannan ba. A na fahimci wannan. Ba wannan ba.
Yawa, in kuma ka fahimta da kai nake, kai haƙuri.
Wai ko dan primary, ilimi na primary, a'a, ilimi shi bai da na primary.
Yawwa.
Ilimi ilimi ne. Kamar yadda malam ya ce ya radda man ilma alimta shay'an wa ghaba ashiya.
Wallahi akwai. Wallahi akwai. Na rantse da Allah wannan magana ta Dan Fodiyo ya menene kulli mai yadda ilma wal ma'rifa arafta sha'an wa ghabat anka ashiya'an. Kaga wannan magana ta Dan Fodiyo, wannan magana ba haka take nufi ba. Kuma Qur'ani shi tabbatar mana akwai wani ilimin da idan kai tambaya akan sa ma sai an tsaya ana mamaki. Qur'ani shi fara wannan maganar, ba ni ba. Na ga mu ahlus sunna komai
Shi ma ilimi ne. Wannan mamakin da za a yi nan shi ma ilimi ne. Kaga ai mamaki ko?
To, Manzon Allah Annabi Musa lokacin da suka zo wucewa, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fatau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, qalu ya qaum, qalu ya menene, qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Lokacin da Allah ya tsallakar da su teku, sai suka ce Musa, mu ma sanya mana Allah kamar yadda su ma suke da Allah mana. Musa ya gansu yanzu duk karatun da aka musu, wai har yau suna cewa a sa musu Allah. Musa sai ce kai, innakum qaumun tajhalun, amma jahilai ne ku wallahi, mutane ne da ba ku hankaltar abubuwa, wallahi kuna da wauta wauta. Wannan shine kaga akwai tambayar da in ka doka ta, wallahi dadiya za a maka. Kai ma wata tambayar mutum sai ka da an ce masa innahum qaumun innaka yani min alqaumil jahilina. Yawwa, wannan maganar taka na gaya ma akwai ta a Qur'ani, ko manzon Allah ma yayi haka.
Shehu, mun gode da kira, insha Allah mun zo mu ci gaba. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Mun gode. Amin, amin. Shaika Hujjatul Bayan, kai kuma ina so mu maka godiya da ka zo ka join mu on Cable FM, kai muna bayanat ka kuma amsa tambayoyi. Maganganun suna da yawa, pointin ka suna da yawa. In Allah da gobe mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar nan. A doki minti 1, 2, 3 ka ba mu closing remarks, ka summarize muna wannan presentation on Cable FM. Bismillah, Sheikh.
Na'am, ina ce Sheikh bai ji ba. Sheikh, ana jin mu? Na'am, salamu alaikum. Clearly networking Sheikh yana bashi problem. Amma dai in Allah da bayanin da ya kamata ya yi na kan topic duka ya yi, kuma muna fata Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya kai mu gobe lafiya, mu zo mu ci gaba. Suna na Fuad Umar from Kibla FM, na ce muku salamu alaikum.